Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله عنه وأنوار سره على التحقيق بلا نزاع مولانا علي إبراهيم نياس رضي الله عنه. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan wata mai albarka, barkanmu da shan ruwa. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa abin da muka yi na ibadu dukka su zamanto karɓaɓɓu, Allah ya sa mu daga cikin yantattu a wannan wata. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan Alqur'ani, albarkan wannan wata mai alfarma. A wannan bidiyo ne zan yi shi takaitacce a amsa ga waɗansu daga cikin malamai na salafawa waɗanda na samu kiransu jiya da sauransu dangane da bidiyon da na yi akan batun Isa Ali Pantami, ministan wato a nan minista Abuja Isa Ali Pantami. Wannan bawan Allah wanda saha ta social media kwana biyun nan ta ɗau ɗumi, ana ta maganganu a kansa, wanda mu ma mun tofa albarkacin bakinmu tare da ni da dukkan wasu yan uwana, wanda haka da na yi maganar da na yi jiya ya sa wasu daga cikin ‘yan izala suka kira ni, har muka dai tun yi ɗan dogon maganganu tare da su, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala ina ga idan Allah ya ba da dama zuwa da lokaci, wayar da duk muka yi da su na yi rakodin, kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala in hali ya bayu ya gwada na a nuna a sa wayan domin jama'a su jin Allah yadda za a sa. To amma ala ayi halin sun ba ni shawarwari, ni ma kuma na ba su shawarwari tare da waɗansu maganganu da na gaya musu a ciki sun yi inkari, sun nuna kaman wannan abin bai faru ba. To ala ayi halin duk wannan abin da muke yi da in aradtu illa al-islah, abu ne na gyara. Duk yanda za a yi mu ba irin su ba ne, ba ma cire su daga cikin da'irar la ilaha illallah, ba ma cewa su ba musulmai ba ne, amma muna ganin wasu fahimtar su da suka yi wa wasu ƙadaya na musulunci akwai gyara a ciki, wanda idan ba a gyara wannan fahimtar ba to fa za a yi ta tafiya ne ana tufka gaba baya yana warwarewa. Zai zama na kawai kaman tonan ne, kaman abin nan ci gaban mai tonan rijiya ne, yana daɗa tono amma kuma yana ganin yana ƙasa, amma kuma yana ta daɗa birna kansa. To waɗannan abubuwa, shi gyara kayanka bai zamanto sauƙe mu raba ba, gyara kayanka bai zamanto sauƙe mu raba ba. Duk da kullum muna faɗa ba ma son mu yi amfani da usulubi da irin harcen da su izala suke yi mana ko da yaushe, hanyar kafurtawa, mushirkantarwa, wajen in an ga mutuncinka ana ganin darajarka sai a ce maka ɗan bid'a, fi ahsanil awali a ce maka ɗan bid'a. To ala halin mu ba za mu yi amfani da irin harcen ku kai tsaye ba, amma tare da cewa muna da yanci in mun ga dama yadda kuke yi ɗin nan mu ma mu fito mu yi, kuma ba abin da zai faru wallahi, ba abin da zai faru wallahi. Li hasal in ta bata maka rai, li hasal ma ya hasal, ba abin da zai faru. In mun ga dama za mu iya murje duk, mu sa tozali mu murje duk wanda kake ganin ba zai murju ba kuma zai murju. Amma sometimes muna kawar da kai, muna kawar da kai, muna kawar da kai, muna kawar da kai. Wani sa'in an ga mun yi zafi, mukan ɗan yi zafin ne ma saboda mu seta wasu su mu dawo da su hanya. To amma haka ba shi yake gwada kullum ba za a yi ta ba da shawarwari ba, domin shi shiriya na Allah ne. Bata ita ma in ka ga mutum ya bata sai in an kaddara mai, sai in an kaddara mai. To ala ayyi halin la tuzhiri shamatata li akhika fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kar kai wato habaici da nuna abin nan ashamata, irin jin daɗi akan wani musiba da ya samu ɗan uwanka. Ƙarshe sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya warkar da shi, kai kuma ya jarrabe ka. Haka bayan Allah suka ce. To ala halin, a dangane da abin da yake faruwa, wani bawan Allah daga cikin su ‘yan izalan ya turo min maganan Isa Ali Pantami, minista Isa Ali Pantami jiya, ya ce min ga abin da malam ya ce. Na saurara, na ji maganganun Isa Ali Pantami da uzurin da ya bayar akan zargin da ake yi mai na alaka da ta'addanci. To ala iyalin dama ni burina na farko, ku sani burin mu a ce dama shi ba haka yake ba.
Bayi da alaka da ta'addancin mu, abin da muke so kenan. To amma in ya zamana kuma yana da alaka da shi, ni kuma ya zan yi? Sai in ki faɗa saboda kawai ba haka al'amarin yake ba. A haka ne abin da ya faru. Kuma ni karatun da na yi jiya ba ma na yi tarkizi a kansa ba ne, na gwada ciwo ne na ci ta'addanci, ciwo ne wanda duk wani ɗan izala yake fama da shi, Allahumma illa man rahima rabbi a cikinsu. Amma mafi aksarinsu za ka samu, musamman kartagan cikinsu, malaman cikinsu, za ka samu ciwo ne wanda mafi aksarinsu suke fama da shi. To da haka sai ya turo min a cikin jawabin da na ji, sai nake mamaki na yanda irin hanyoyin da Isa Ali Pantami ya biya kare kansa na cewa waɗancan maganganu ne ya yi su tun 90s, tun 90s, ma'ana lokacin yana wato a tunaninsa wai yana ƙuruciya, yana ƙuruciya. Haka bai ce maganar da ake fa ana maganar 11 September ne, akramkullah, ana maganar 11 September ne, lokacin da abubuwa suka fara tsami tsakanin musulmai da Amerika. A lokacin ne Isa Ali Pantami yayi waɗannan maganganu. To ko mu yanzu waɗanda ya girme mana sosai a kalle mu saboda Allah a ce mana muna yara lokacin 11 September, ballantana Isa Ali Pantami, no 11 September take a baya, a duba ba lokacin da wannan abin ya faru. To kaga wannan magana cewan wancan maganganu ya faɗe su yana ƙuruciya, to ala iyalin uzuri ne da ya ga ya faɗa, amma dama ita magana haka take, lokacin da take bakinka ne naka, amma in ta fito kuma sai dai ka yi haƙuri da irin yadda mutane za su tattauna ta da irin fahimtar da aka yi. Muna burin Allah ya sa cikin zuciyarsa ya gyara, amma dai idan ma ya zama na cewa waɗancan maganganu da ya yi na nuna goyon bayan shugabannin ta'adda na duniya irin su Usama bin Laden, irin su a shugabannin ƙungiyar Alƙa'ida, irin su Taliban, irin su ISIS, ya nuna goyon bayan sa wancan lokacin. To abin da ake buƙata yanzu ba ya zo ya ce wancan maganganun ya yi su lokacin yana ƙuruciya ba, ya fito, domin akwai wanda suka rudu da maganganunsa, sai ya fito ya nuna wa duniya, ya tsitsine wa waɗancan ƙungiyoyin, ya nuna suna kan ɓata, ya nuna suna kan ɓata. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ya kuma koma asalin abin da ya shafi tushen wannan ta'addancin. Akwai ci ta'addancin nan yana da tushe, sai ya nemo ina ne tushen mafarin, domin su ma waɗancan ƙungiyoyin akwai yadda suka ɗauko wani guri ne. Wannan shine zai koma cikin littattafai, abin da ya shafi littattafan su Ibn Taymiyya, abin da ya shafi littattafan su Albani, abin da ya shafi littattafan su Usaimin, abin da ya shafi littattafan su Bin Baz, abin da ya shafi musamman littattafan Abdul Wahabi, musamman wannan Abdul Wahab Banajadi, musamman wannan bawan Allah, akwai hatsari a cikin littattafansa da yawa. To sai an fito alal aƙalla an rairayo waɗannan aƙidu na ta'addanci. Ba za a ce ka rabu da littattafan malamanka ba, saboda zai iya yiwuwa suna ɗauke da waɗansu abubuwa wanda suke kunshe da gaskiya da sauransu, ba za a rasa ba. Amma dai abin da ya shafi wannan ta'addanci ɗin da kafurta da sauransu, sai an rairayo su a wannan littattafai, an watsar da su, alal aƙalla a riƙe gurin da ya kamata a riƙe. To da haka wannan tuba da dai aka ce shi Isa Ali Pantami yayi, ya gwada cewa wai yana yaro ne yayi waɗannan maganganun. To ala iyalin muna fatan Allah ya karɓi tubansa, amma dai ya gano, ya fito ya bayyana wa mutane cewa wancan maganganun da yayi ya kushe su kamar yadda ya yabe su. Dan a cikin su akwai wanda yake kiransa da Amirul Mu'minina. Takhayyal, a cikin su akwai wanda ake kiran shi da Amirul Mu'minina. Kuma waɗanda suka yi magana saboda wai maganan da na yi jiya wasu ba su yadda ba, to alhamdulillah, shi ai mu ba ma mu sai da zakara. Yanzu ga wasu maganganun da wasu audio ɗin da wasu bidiyo na waɗansu malaman da ba ku isa ku musanta ba, malaman ku ne. Wancan na jiya samfur ne, to yau ma na yau samfur ne. Gobe in wani ya karyata ma za mu fito mai da wasu, suna nan billahi lazi, jibgi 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 muna nan da su. Amma me ba hikiman yaɗawa, tunda kai ta yaɗawa kana ɓata wasu suna ganin a haka ma ba a yi wani abu ba ma, suna cewa an taɓa musu malaman su shalele da mai da sauransu. To ala iyalin waɗannan maganganu suna nan za mu danna, kuma yanzu idan mun danna zan buɗe layi insha Allah bayan na gama wannan program ɗin yanzu yanzu 'Yan uwa su yi haƙuri su bi ni bayan mun gama daddanna maganganun su, na karanto abin da nake so in karanto, zan buɗe layi. Wanda zai ƙaryata ya bugo ya ƙaryata, ya ce wannan maganganun ƙarya ne, ko kuma in akwai fahimtar da ba mu gane ba a cikin maganan, bugo ka ce magana kaza magana kaza sharri aka yi, ƙarya ne, ba muryan malam wane ba ne na izala, ba muryan shehi wane ba ne a salafiya, ba muryan kartagi ustazu wane ba ne a cikin wahabiya. Ka bugo ka ƙaryata. Yanzu ga nan ba nan an yi finin a ƙasa, tana nan an yi finin ɗinta, jama'a su ɗauka WhatsApp call, amma kar ka kira direct, in ka kira direct ma ba za ka samu ba. WhatsApp call ka kira ka faɗi ra'ayin, in an ƙarya ne ku faɗa. Ai gashi tunda jiya da aka yi magana suna cewa ba a buɗe layi ba, to yanzu za a buɗe, za mu ji kowa ra'ayin kowa. Abu na farko, abin da yake cutan wahabiya in izala, abin da yake cutan su waɗansu abubuwa ne da na rairayo su guda 10, ba iyakansu ba kenan, amma guda 10, tilka asharatun kamila, guda 10, abubuwa guda 10. Na farko, abin da ya sa su suka fada cikin ta'addancin nan, wallahi abubuwan da ya sa suka fada cikin ta'addanci suka zamanto 'yan ta'adda, to su ji waɗannan abubuwan. Abu na farko shine abin da yake cutar sa da ya sa suka fada ta'addanci, al-kibru wa ru'yatul fadli ala al-ghairi wal ghururi wat ta'ali. Wannan abin ya cutar da su ƙwarai da gaske. Suna da girman kai da ganin fifiko akan kowa, mu mun fi kowa, mu ne sha'abul layil muhtar, mu ne Ahlus sunna, wasu mu yan bid'a ne, yan iska ne, yan wuta ne. Wannan abin ya cutar da wahabiyawa ƙwarai da gaske wajen jefa su ta'addanci, ganin cewa su kadai ne sha'abul layil muhtar. Sannan kuma akwai al-ghurur, ka ga mutum malam in baka dangala wandanka ba ma kawai ya dinga kallon ka yana hararanka, ko gemu ka aske ya dinga kallon ka, dan me zaka aske gemu? A Saudiya haka yake zuwa shagon masu aski, akwai wanda an kama su sun aske gemu har bulala ake musu. Gemun nan a fuska na yake, ba a fuskan ka yake ba, ya sayyadi, ina ruwanka? Ka bari mana in ya je a fuskan ka na kama na fuskan ka na aski, shikenan ka je ka zane ni, amma a fuska na na ga bai mun ba na aske, damuwar ka kabarin mu ɗaya. To irin waɗannan abubuwan, al-ghurur wa ta'ali wa ru'yatul fadli ala al-ghairi wal kibri, da cewa dole sai mun tankwasa kowa ya bi mu, mu muke da addini, mu muka fahimce shi, wanda bai bi mu ba dan wuta ne, kafiri ne, mushriki ne, dan bid'a ne. Wannan abin shi ya jefa ku a cikin ta'addanci. Abu na ɗaya kenan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamar yadda ya ba da sifa, kuma wannan sifan da ku manzo Allah yake yi, domin sifan kawarijawa ne a yau, kuma kowa ya san ana maganan kawarijawa, ana maganan wahabiyawa ne, nafsu shay, ba su da bambanci, tadabuk ne mi'a bil mi'a tsakaninsu da kawarijawa, su ne kawarijawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fikum qauman, a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane da za su zo a cikin ku, ya'buduna wa yadabuna, ya ce hatta yujaba bihimun nas, za su zo ka gansu yanda suke bauta da yanda suke bin Allah da naci akan bauta. Manzo Allah ya ce hatta yujaba bihimun nas, har mutane ya zamana an sawa mutane suna mamaki, kai waɗannan su ne akan sunna, waɗannan su ne Ahlus sunna. Manzo Allah ne yake faɗa ba in ji ni ba. Wato ujabahum nufusuhum, ya ce su kansu ƴan izalan wahabiyawan ya zamana suna ji da kansu, suna alfahari, mu ne Ahlus sunna. Tujibuhum nufusuhum, malan kaji yanda suke alfahari, mu muke kan gaskiya, mu ne Ahlus sunna, wani mu batacce ne, wani mu dan bid'a ne, sufi ne, dan shi'a ne, mushriki ne, kafir, haka dai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yamruquna min ad-dini, amma zaka samu suna fita daga addini. Sallallahu alaihi wasallam muruqas sami minar ramiya, irin yanda kifiya take fita, inji alaihi salatu wassalam, daga jikin dabbar da aka harbe ta. Wannan al-Imam Ahmad ne ya rawaito wannan hadisin da riwaya ingantacciya, riwaya mai kyau. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya cuce ku, at-ta'ali, da yanda kuke nuna ku kun fi kowa, ku ne masu addini, ku ne harasatud dini, masu kare addini, Ahlus sunna. To wannan dama manzo Allah ya ba da sifan nan, gashi a hadisi yanzu muka karanto ingantaccen hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan sifan, ya ce sifan wahabiyawa ne. Ashe in kai ba wahabiye ne, ba fushi zaka yi da ni ba, ni saƙon annabi na iyar, kar ka ji haushi, kan ranka ya ɓaci, dan Allah kan ranka ya ɓaci. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗa maka, to tunda annabi na kira maka, ɗauki na annabin ni ka ajiye haushin da kake ji nawa din. In mun je can wani waje ko gaban Allah ne ma yi wa juna bayani, amma dai yanzu ka ɗauki maganar manzo Allah. Wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo musu ta'addanci. Abu na biyu a gurguje, Shine hasruddini fi bautaqati fuhumihim. Wahabiyawa takura addini da tsara addini fi bautaqati fuhumihim, cikin fahimtarsu. Su kawai abin da suka sani, duk wanda bai yi fahimta da irin fahimtarsu ba, bai yi fahimta da irin, bai yi addini da irin yadda suke yin addini ba, ba addini yake yi ba. Da haka duk wanda zai zo, ka lura, duk wanda zai zo, in ɗan shi'a ne kafiri ne, in ɗan ɗariƙa ne fi ahsanil ahwali sun ji tausayin ka kai ɗan bid'a ne, ɗan ba ruwan mu su ce mai jemage angulu da kan zabo. To ka lura, in dai haka ne, waye ne yake musulmi a gurinsu? A ma'ana ba musulmi sai wanda ya yadda da addininsu, ya yadda da fahimtansu. Shine hasruddini fi bautaqati fuhumihim, sun tsara addini cikin tunaninsu kawai, iya yadda suka hangi addini iya nan shine addini. Wanda ya saba musu ya saba wa Allah, ya saba wa annabi, sababbin annabawa haka suka ɗauki kansu. To wannan abin shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya haifar musu da ta'addanci. Dole kuma su gyara wannan abin, domin manzo Allah a hadisi ga abin da yake cewa, ya ce daga cikin sifan sun ji annabi hadisi ya ce laisa qira'atukum ila qira'atihim bi shay'in. Za su dinga nuna muku in karatun kuma bai kai nasu ba, sun fi ku iya karatun alkur'ani, sun fi ku sanin sunnar annabi, sun fi ku sanin hadisai. Haka annabi ya faɗa, laisa qira'atukum ila qira'atihim bi shay'in wala salatukum ila salatihim bi shay'in. Sallah ma malam sai ka ga wai mutum ya zo yana maka practical, a ka ajiye kaza, ka yi ajiye hannunka haka, ka yi kaza. Sallan ma sai ya maka sa'ajjanu su dunkula hannu ya gwada maka wai sallan ma sai ya bambanta na sauran musulmai da nashi. In ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, laisa qira'atukum ila qira'atihim bi shay'in wala salatukum ila salatihim bi shay'in wala siyamukum ila siyamihim bi shay'in. Azumin ku in kun hada da nasu ba komai ba ne. Kaga mutum malam, maimakon ka gan shi da alƙalami na ilimi ya sa a aljihunsa, amma sai ka gan shi ya riƙo katan kara kiki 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 yana ta goge baki, kuma shi wai sai ya gwada maka shine ibada ne. To waɗannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da ya cuce su. Abu na gaba daga cikin sufan su, manzo Allah ya ce in kun gansu ya qara'una alqur'ana, kullum zaka ji su alkitabu was sunna, alkitabu was sunna. Manzo Allah sai ya ce ya hasibuna annahu lahum, sukan zaci alqur'ani cewa nasu ne, su suke wa alqur'ani aiki. Manzo Allah ya ce wa huwa alaihim, amma alqur'ani tsine musu yake. Allahu akbar, Allahu akbar, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yayi gaskiya, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Yace zaka gansu suna ta kiran alqur'ani sunna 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 qur'ani. Yace zaka ɗauka qur'anin kamar nasu ne, suna ba alqur'ani kariya, suna aiki da shi. Manzo Allah ya ce yasibunahu lahum, sun ɗauka alqur'anin nasu ne, wa huwa alaihim, amma alqur'anin tir da wadara da su yake yi. In ji annabi, ba in ji ni ba, ba in ji Shehu Tijjani ba fa, ba in ji Shehu Ibrahim bin Yas radiyallahu anhu, a'a, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, ya ce yuhsinuna alqila, zaka ga kullun sun iya magana, wa yusi'una alfila, amma kuma sun iya mummunan aiki. Malam, mutum zai iya maka magana ya zauna yana ta maka ƙarairayi, a jero maganganu, kai ka ɗauka in yana maka su kuma mutane, duk da ni ma wa ana rajulun minan nasi, dukka ina cikin mutane, haka zaka ga mun zauna mutum yayi ta sharara ƙarya, yana ta zararo wani zance na ƙaryan banza da na wofi, amma kuma sai kaga mutane sun tsaya ana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Irin wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Manzo Allah ya ce amma kuma yusi'una alfi'ila, suna mummunan aiki. Aikin su shine kafiri, mushriki, dan bid'a a yanka shi, inji annabi alayhi salatu wassalam. Manzo Allah ya ce takallamuna bi kalimatil haqq, wani sai ka ji suna faɗan gaskiya, kalimatu haqqin ne amma urida bihal batil, su ƙarya suke yi amma kuma kalman gaskiya suka faɗa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kai in baka gane sifan su ba, yaquluna min khairi qawlil bariya, suna faɗan komai nasu za su ce sunna abu annabi, sunna sunna, yaquluna min qawli khairil bariya. Da haka wanda waɗannan abubuwa yake rudansa, to annabi ya gaya mai alayhi salatu, in dai kai ka yadda annabi aka turo maka, ka yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to gashi ya gaya maka. Ka yadda da annabi, to ga abin da manzo Allah ya gaya maka. Wannan abu na biyu kenan yan uwa. Abu na uku a gurguce daga cikin sifan wahabiyawa, abin da ya jawo suka fada cikin ramin ta'addanci, kuma su binciki kansu, wallahi za su ga wannan abun, wallahi ba a zalunce su ba, wallahi ba a zalunce su ba, za su ga haka suke. Yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa su cikin wannan babban musiba, su ƙara dubawa, Za su ga suna da abu taqirul muslimi ma in khalafahu, walakanta musulmi matuƙar musulmi ya saba musu. Ka saba musu a aqida, ban yadda da Ibnu Taymiyya ba, to za su walakanta ka. Ban yadda da Abdul Wahhabi ba, ban yadda da Bin Baz ba, Albani ba, ka yadda da ɗaya daga cikin wannan ba, za ka saba musu. A nan bidiyon Albani na so a ce na ɗauko shi na sa shi a wannan gabar, cewan abin da yake ya ce da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi da Sharu Ibrahim Saleh, Sheikh Sharu Ibrahim Saleh radiyallahu anhu ma ajma'i, yake faɗa ya ce tun da Gumi ya rasu ba su bar faɗa da Gumi ba, har yanzu suna magana akan Gumi. Buɗan bakinsa ya ce duk wanda kaga yana zagin Abubakar Mahmudu Gumi zindiki ne. Kawai dan na zagi Gumi, kai kuma ka zagi Shehu Tijjani, ka zagi Shehu Ibrahim, ban ce maka komai ba, amma na zagi Gumi na zama zindiki. Ya Allah, ya jama'a, ya jama'ar annabi. Kuma abu ana ta cewa su waye yan ta'adda, ya miƙe raina wa kan hankali. Saboda na zagi Gumi kawai shikenan sai in zamanto abin nan, in zamanto kawai zindiki saboda Gumi. Gumi shi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci da Allah ya lissafo mana. An zo an ce abubuwan da suka shafi musulunci, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamas salati wa itaz zakata wa sawm ramadana wa hajjul bait, ba mu ga Gumi a ciki ba. In an zo wajen shika-shikan imani duka, an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi, babu Gumi a ciki. To dan me kawai dan na taba Gumi sai in zama zindiki? Kuma akan wa kake magana? Akan shi Dahiru Usman Bauchi, akan Shehu Ibrahim Saleh, wanda Gumi bai kai kurar takalmin su ba, kana cewa wayan an taba shi an zama zindiki. To wannan yana ɗaya daga cikin al'adar su, shine me tahqirul muslim, walakanta musulmi daga ya saba musu. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo musu ta'addanci. Su duba wannan abin su yi gyara akai. Na huɗu yan uwa shine tabdi'a al-muslim, bid'antar da musulmi, bid'antar da musulmi. Kawai suna kallon musulmi dan bid'a, dan bid'a. Waye dan sunna? Ya fi aure ya haife ni da mahaifina da mahaifiyana, aure aure, salsala daga salsala. Kawai ka kalle ni ka je ka sha kununka, kawai lokaci ɗaya ka zo ka ce addinin nan kuma da manzo Allah ya zo ba a gidanku annabi ya sauka ba, baka da alaka da annabi ta kusa ko ta nesa. Yanda nake a cikin addinin nan na yadda da annabi, in kai ma ka yadda da shi, da ni da kai duk yancin mu ɗaya ne. Kawai ka sha kunu ka zo kana cewa mutum dan bid'a haka kurum, haka kurum dan musiba. Kuma a zo ana neman dan ta'adda ka ɓoye kanka, ga ka katan dan ta'adda mai kiran mutane yan bid'a, mai kiran mutane yan bid'a. To wannan yana ɗaya daga cikin sifar su da abubuwan da yake jawo musu ta'addanci shine tabdi'al muslim, bid'antar da musulmi haka kurum. Saboda me? Ban yadda da Ibnu Taymiyya ba, ban yadda da yanda Ibnu Taymiyya yake kallon Allah ba, ban yadda ni Allah na yana takura kan al'arshi a sama ba, ban yadda manzo Allah mutum ne iri na ba, ban yadda annabi yana fitsari a tsaye ba, na yadda annabi ya ga Allah alaihi salatu wasalam. Suna kallo na kawai irin wannan sai su ce kaga dan bid'a, ina maulidi saboda ina maulidin manzo Allah, dan bid'a, dan bid'a. Wannan har ya zama na idan fa aka maka wannan title din dan bid'a, to wannan ka samu irin fi ahsanil ahwali, irin ka kai matuƙa ana jin tausayin ka, ana girmama ka, sai a kalle ka ce maka dan bid'a. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya assasa mana ta'addanci a gurin malaman izala, ya assasa mana ta'addanci a society mu. Sun sani ko ba su sani ba, su duba wannan abin su gyara. Abu na biyar, takfirul muslim, mafi muni, kafirta musulmi, kafirta musulmi malam. Kaga musamman wannan Albanin Zariya ɗin nan, wannan Albani da ya mutu na Zariyan nan, ta kai wa ba ma ƴan ɗariƙan ba ma, har ƴan uwansa waɗanda suke dodannin su ma kafirta su yake. Wai mutum ya tashi kawai ka yi haka, wai ka tsaya ka gaisa da mutum, ka yi haka da kanka, ka rusuna kanka, ya ce kana yin haka ka sunkuyar da kanka ɗin nan, ya ce ka yi haramun, ka zama mushriki, ka aikata shirka. Ya al'umman manzo Allah, kawai na yi haka na sunkuyar da kai, na zama mushriki, na zama arni, in ji Albani. An fasan wannan. Kuma a zo ana neman yan bidi, ana neman yan ta'adda, yan ta'adda kan da ya san yanda suke. In za a fito a yi wa jama'an duniya bayani, a fito a yi musu jama'a. To wannan shine aikin su, takfir. Malam, ka duba yanda ya faɗa, ya ce duk wani batijjani in dai asalin ɗan Tijjaniya ne, to za ka same shi tataccen arne ne, saboda ya yi imani da salatul fati.
Salatul Fati an ce ita kuma ta'adilu tana daidai da karanta Alqur'ani so 600 so 6 so 600 so 6000, dan haka na zama arne. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuma a zo ana neman yan ta'adda. To kai dai da ka kira ni akram kallah, wanda na san kana ɗaya daga cikin malamai izala, kuma Allah ya sa kana bi na yanzu, na san ka ji waɗannan abubuwan an je an duba za a ga haka, kuma yanzu za mu zo mu daddana abubuwa. Abu na shida bayan takfirul muslim shine qatlul muslimi, kashe musulmi. Kashe musulmi wannan yana ɗaya daga cikin simarsu wanda shi ma ya kamata ku bari. Kashe musulmi, mutum bai ji ba bai gani ba, ba ku da wani abu kawai sai dai a kashe, a kashe, a kashe, a kashe, a kashe, a yanka, a dasa, a dasa bom, a yi kaza, komai naku duk yadda kuka ga an kashe mutum kawai shikenan hankalinku yana Allah Allah, kawai kuna cikin jin daɗi, ba ku da wani nishaɗi sai in kun ga jini yana kwaranya a ƙasa, bama bamai suna tashi malam, bindigu suna ƙara, harsashe suna zuba a ƙasa kamar ruwa, sannan hankalinku zai kwanta. Wannan duk abubuwan ku ne, kowa ya sani saboda Allah. To wannan yana ɗaya daga cikin halinku. In ana son ta'addanci ya rabu da kuna, son ta'addanci ya rabu da ku, to sai kun bar wannan abin. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi da kullum muna faɗa, wanda wannan hadisin ya kamata kowane musulmi a tunanina ya haddace shi domin ya sama wa kansa mafita. Ga abin da manzo Allah yake cewa hadisi, ya ce inna min akhwafi ma akhafu alaikum, abin da na fi ji muku tsoro ku musulmai, inji annabi, min rajulin, ku samu wani mutum a cikinku yana cewa shi musulmi ne, ƙara alƙur'ana, kullum shi burinsa karatun alƙur'ani, kitabu wa sunna. Manzalla sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta zahara alaihi asaruhu, har sai da gurbin alƙur'ani ya bayyana a jikinsa, duk yanda aka gan shi kawai kitabu wa sunna, kitabu wa sunna, yanda suke faɗa, in ji annabi. Yace wa kana rid'an lil Islami, wannan mutumin ya zamanto yana bawa musulunci kariya shi a tunaninsa. Manzo Allah ya ce summan salakha min dinihi, wannan bawan Allah sai zo ya fita daga cikin musulunci, ya fita ya bar musulunci. Manzo Allah ka tambaya annabi ta yaya zai bar musulunci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadmi jarahu bi shirki, zai kalli dan uwansa musulmi sai ya ce mai mushriki, daga baya kuma yuridu qatlahu, sai ya zo yana son ya kashe shi, in ji annabi alaihi salatu wassalam, in ji annabi alaihi salatu wassalam. To da haka kaga irin waɗannan abubuwa ya kamata izala su duba su yi gyara a kai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake faɗa, kuma aikin su annabi yake faɗa. Waye yake cewa wani mushriki, waye yake cewa wani kafiri? Yan izala su suke yin wannan abin, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai a wani hadisi ma wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man qazafa mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi. Duk wanda ya kalli dan uwansa, in ji annabi, hadisin Bukhari, manzo Allah ya ce duk wanda ya kalli dan uwansa mumini ya ce mai kafiri, manzo Allah ya ce kaman ya ɗauki takobi ne ya fille kansa, kaman ya kashe shi ne, fa huwa ka qatlihi. To ashe zaka ga ta yanda kuke kafirta wannan, sai yasa kisa zai yi muku sauƙi, kuna tashi a kashe, a kashe, a kashe, in ji annabi alaihi salatu wassalam. Kaga dai waɗannan maganganu babu magana na ko ɗaya, ba magana Shehu Tijjani, maganar manzo Allah nake kawowa. Da aka kai wa kanka adalci, ka duba, in kaga kana da wannan sifar ka bari, in kaga ba za ka bari ba ruwanka, mai addu'a Allah ya kuɓutar da mu daga sharrinka. Wannan shine magana. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ji wannan hadisi da kyau, man salla salatana, duk wanda yayi sallah irin sallan mu, Allahu akbar, salloli biyar ɗin nan duk muna yi, sun sani, ga masallatan mu ga komai. Man salla salatana, manzo Allah ya ce duk wanda yayi sallah irin sallan mu, wastaqbala qiblatana, ya kalli alqibla irin alqiblan mu, ya kalli Kaaba ya juya ya maida ita alqiblar sa, wa akala zabihatana, annabi ya ce ya ci yankan da muka yi, muka yanka abu ya ci, ya ce fa zalikal muslim, wannan shine cikakken musulmi, allazi lahu zimmatullahi wa zimmatu rasulihi, wanda yake cikin katangar Allah, kariyan Allah da kariyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce fala takhfiru fi zimmatillah, annabi ya ce kar ku ƙetare iyaka akan wanda ya shiga cikin katangan Allah. To annabi ya mana tarifin musulmi. A ina ka samo duk wannan abin? Annabi ya ce wanda ya yi sallah, ya fuskanci alƙibla, ya ci yankan musulmi, dukka kuma muna yi. Manzo Allah ya ce wannan shine musulmi. Na kuma yi, kai kuma ka zo saboda ban bi Ibnu Taymiyya ba, ban bi dan Abdul Wahhabi ba, kuma ba aya ko hadisi ɗaya da ta zo ya ce ku bi Ibnu Taymiyya.
Allah ne annabi ya ce wa in tudiyu ta tadu, ba wanda Allah, ba inda Allah ya ce mana ku bi dan Abdul Wahabi, ba inda manzo Allah ya ce mana ku bi Bin Baz, ku bi Albani, ku bi Usaiminu, duk bayan da Alqur'ani ya gaya mana wannan. Ra'ayi na ya raya min, na ga ba su yi min ba, ba zan bi su ba, da su da bayan gida duk ɗaya na ɗauke su. A yi haƙuri, ra'ayi na ne haka na ɗauka, ba kuma dalilin da zan bi su. Sannan kai kuma zo ka zo ka sake gemin ka da wandan ka dangale, kafir mushrik mubtadi, ittaqillaha rajul, ka sama wa kanka mafita. Kuma zo ana maganan dan ta'adda, kana neman wai kai ba maka adalci ba, to waye dan ta'adda ga ka? Da haka saratan guba da yake cikin wannan al'umma da kansa na wannan al'umma ita ce wahabiyawa. Sannan a gurguje, abu na takwas wanda ya kamata su cire don su fita daga cikin sauran 'yan ta'adda shine istighlalu imanin nasi bil gadri wal kalamil munammaqil jamilil kadhib. Yawwa malam, zaka ga istiglali, ana ɗaukan mutane, sai kaga an je an samu mutum, shi dan adam Allah sarki, mutanen mu sun yi imani da Allah da manzo Allah, da haka in ka zo zaka gaya musu alqur'ani da ko hadisi kace shi zaka gaya musu, mutane za su saurare ka. To wannan imanin da mutane suke da shi, wahabiyawa sai suka ɗauki wannan damar suka yi amfani da shi ta hanyar yaudara da magana tsararre. Ka ga magana na ƙarya, ka ga mutum ya zauna ya fesa maka ƙarya a kuma kan mimbari. Misali yanzu, misali Kabiru Gombe, wata rana ina jin wani hayaniyarsa, sai ya fito sai yake magana, sai yake cewa wai wani bawan Allah ya tashi, wannan bawan Allah ya je ciyaman ne na local government, sai wata karuwarsa, ya billahi a yanda ya hakaito, sai ta je gurinsa, da ta je gurinsa sai ya ɗauki kuɗi ya bata, ita kuma sai ta ga kuɗin da yake bata baya ba wa iyayensa, don haka sai ta ɗauki 20,000 daga cikin kuɗin da ya bata, sai ta tafi garinsu, sai ta je ta samu iyayensa, sai ta ba su 20,000. Kawai sai suka fashe da kuka, ashe yanzu wani haka yake mana tanadi shekara da shekaru, wai 20,000 fa wai ta ɗauka ta ba su kawai. Kuma tun da iyayen suke a ƙauye, har ɗansu ya zama ciyaman ba su san waye ciyaman ba, saboda Allah ba ku duba irin wannan magana. Mutane kuma aka yi Allahu akbar, aka yi kabbara. Kaga istiglal iman nas wa qulihim, sun mai da mutane wawaye, sun mai da mutane wawaye. To irin waɗannan abubuwa haka suke. Yanzu kwanan nan na ji wani Abdallah Gadon Kaya, shi kuma nashi shi ma da irin shararo ƙaryan nashi Faisal din ya feso ta, wai wani mutum ya je haka kawai, an je wai ya je ƙasar nan, ya je wani guri an kama shi, an kai shi gurin da ake farfesun naman mutane, naman cinya daban, naman wuya daban, naman ƙirji daban, yarhamukumullah, har ya kira sunan mazaunan mutane, naman duwawu daban, yarhamukumullah. Haka ya faɗa, ya ce wai ana wawwarewa, ana wawwarewa. To shi wanda aka kama shi yake baka labarin, shin duk wannan abubuwan da manyan motoci da suke shigowa da yadda ake kakkasa naman mutanen a idansa ake yi, har zuwa yadda mutane suke zuwa suna farfesu suna neman a bashi kaza, a bashi kaza, ko kuma yana kula a ɗakin yanka, ko shi ma'aikaci ne a gurin. Ƙaryan ma in za su yi ba su san me za su yi ba, to sai ga suna ta fesa wa mutane ƙarya, su ko mutane sai su ɗauka wai addini ake koya musu. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da ta'addanci, istiglal uqulin nas. Wannan yana ɗaya daga cikin da imanin mutane a wautar da su, a juyar da tunaninsu. Sannan abu na takwas a gurguje shine ibadun nasi an rahmatillah, yana ɗaya daga cikin sifofinsu, nesanta mutane daga rahamar Allah. Wallahi kowa ya san wahabiyya aikinsu ne nesanta mutane daga rahamar Allah. Za ga malami ya dage yana ta maka wa'azi, mutane ba a tsoron Allah. Kai aljani ne ko mala'ika? Baka cikin mutane ne? In ka ga dama sai ka ce ba ma tsoron Allah, amma zai ga mutane ba su tsoron Allah, ba su kaza, yanda ka san shi lafiyar salau, wanda kuma inda za a buɗe mai zunubinsa a rubuta a goshinsa da sai ka sha mamaki. Dukkanmu muna saban Allah. In za ka yi wa'azi dukkanmu mu daina saban Allah, ka yi wa'azi dukkanmu mu daina saban Allah. Amma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya jawo ta'addancin irhab shine kullum ƙasar da zuciyar mutane ta hanyar ture su da kore su daga ramar Allah da wahabiyawa suke yi. Ibadun nasi an rahmatillah, kore mutane daga ramar Allah. Kaga malami yana ta wa'azi sai ka gan shi kawai shi kadai bayi da aiki sai kiran jahannama. Jahannama ta cika ta yi, sai ya fashe da kuka, jahannama ta yi to ina ramar Allah? Wa ramati wasi'at kulli shay'in. Kafin ka tsoratar da mutane ka sa musu ƙaunar ramar Allah 99 tukunna, sai ka tsoratar da su kashi ɗaya.
Amma da wuya ka ji haka kawai ka ji suna hiran aljanna, suna kusanto da mutane aljanna. In ka ji sun kira aljanna, shi kadai ne kawai ya raye wani abu a aljanna, ya tuno, ko kila ya tuno wasu hurul ini ko wani abu, Allah ka tsumbula mu aljanna, sai ya shige. Amma an zo kan mutane, da wahala ka ji yana shigar da mutane aljanna, sai dai ya shigar da kansa wallahi. Wannan yana ɗaya daga cikin aikinsu, ibadun nasi an rahmatillah. To wannan usulubin shi ma sai kun canza kafin ta'addanci ya bar cikin ku. Kuma wannan jama'a, in dai mai bibiyan su ne zai mun shaida akan haka, ya san wannan abin nan ɗin su ne. Abu na tara, na kusa da na ƙarshe, shine alkalam an uyubin nasi. Kullum bakin su yana haila da laifuffukan mutane. Kullum mutane ba su tsoron Allah, waɗancan 'yan bidi'a, waɗancan kafirai, waɗancan mushrikai, mu kaɗai mu ne Ahlus sunna. Kullun damuwarsu aibobin mutane. Kaga mutum yana zuwa yana kullum, misali kaga mutum ya zo, hatta aibin ma yanzu ya tashi daga makiran aibin mutane ɗaiɗaiku, sun fara shiga gidajen aure. Kawai sai ga mutum, jiya wata mata ta mun waya, da ta mun waya take gaya min irin halin da mijinta yake yi, wani ɗan iskan miji ɗan kaza. Kawai ko a ƙaddara ta maka wayan, shikenan, kawai ka ji ɗarafi ɗaya, shi mijin bai zo ya gaya maka ba, kawai sai kawo mimbari ka fara tsine wa mijin, maza ba ku da imani, Allah ya tsine muku, Allah ya irin wannan haka kurum, ku fitini mutane, ku zamanto bala'i a cikin jama'a. Da aka muku mi? Da aka muku mi? To wannan yana ɗaya daga cikin halinsu. Da haka jama'a ku fahimci wannan abin da kyau. Ɗaya daga cikin halinsu shine me? Wato alkalam an uyubin nasi. Sukan mance da laifuffukansu, su taka laifinsu, sai kaga suna magana akan laifin wasu. Ba su ɗauka su masu laifi ne. Kullum abin da suke ɗauka su ma'asumai ne, masu laifi mutane ne kawai. Mutane kun yi kaza, mutane kun yi kaza, mutane kun yi kaza. To wannan ma yana ɗaya daga cikin tsuro, seed na ta'addanci. Waɗannan buzur ne, waɗannan duka na ta'addanci. Sai an tone su, an girbe su, an watsar da su, sannan wahabiya za ki rabu da ta'addanci. Amma in akwai waɗannan abubuwan, akwai ta'addanci. Abu na ƙarshe, na 10 na ƙarshe, shine arriya. Yana ɗaya daga cikin aikin wahabiyawa, ga wanda duk ya san su, shine riya malam da sum'a, aiki ba dan Allah ba, aiki ba dan Allah ba. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da ya haifar musu da ta'addanci. Aiki ba dan Allah ba, kaga mutum ya dage sai ya zo masallaci kawai, ko yana cikin wa'azi kawai sai ya fashe da kuka, ya yi ta kuka. Aka ramka Allah, in za ka yi kukanka, ka yi kukanka a ɗakinka cikin dare, daga kai sai mahaliccinka tabaraka wa ta'ala. Ko kuma ka ga yanzu kuma duk wannan munafurcin sun koyo shi ne daga nan Saudiya dai. Ka ga limami kawai wai ya je a harami. Su kuma waɗannan limaman da kake gani, kar ka yi kwaikwayo da su. Kuka ɗaya in yayi, miliyoyi ne za su sauka a akawun ɗinsa. Wannan kukan akwai hikimar yinsa a wajensu, yana ƙara aukin akawun ɗinsa ne. Kai kuma sai ka ɗauka wani abu kawai ka kwaikwayo shi ka zo kake yi. Kawai mutum daga ya ce alhamdulillahi rabbil alamin sai ya fashe da kuka. What? Ka je ɗakin ka kai kukan. To wannan riyan da aiki ba dan Allah ba, ko sallah ne, sai kaga akwai wanda na san shi lokacin mun yi secondary school tare, sai kaga an yi sallah an taso wai kasan goshinsa, ka share mana, a'a ka bari saboda abin nan, shi dai ya shiga cikin jama'a a ga goshinsa da ƙasa ya fito ya yi sallah. To wannan abin da mutane suka yi maka shi kenan, ka rasa ladanka. To ne yana daga cikin aikin wahabiyawa. Sai ga mutum kawai ya zo, wani ma nuno shi kwanaki, shugaban kaza ka ji tsoron Allah, kana ta kuka haka kawai. In za ka yi wa'azi, ka yi wa mutane wa'azi, amma ku yi ta fashe wa mutane da kuka haka kurum, ba wanda ya mare ku, ba wanda ya dake ku, saboda munafurci na wofi da na iska, kawai ku dinga yin irin waɗannan abubuwan. To wannan abubuwa guda 10, tilka asharatun kamila, wannan abubuwa ne guda 10 wanda wahabiyawa suna buƙatan su dube su da idan basira, su yi nazari a kansu, domin idan sun yi nazari a kansu shi zai tabbatar musu da cewa suna kan kuskure, ba sa yin abu don Allah, maganar su da yaudara da ƙarya a ciki. To idan mun dawo, ‘yan uwa, idan mun dawo maganar da muke yi na abin da ya shafi Isa Ali Pantami. Isa Ali Pantami yana ɗaya daga cikin abin da muke faɗa kafin mu zo magana akan ta'addanci. Ku gane yanayin tsarinsu da irin usulubinsu da irin yaudarar da suke wa mutane. Isa Ali Pantamin da muka sani kafin hawan Buhari ba shi ne Isa Ali Pantamin da muka sani ba bayan hawan Buhari, ba shi ba ne.
Domin zati da shakhsiyar da maganganu gaba ɗaya yanda ka san an canza su, an canza su. To shine hanyar yaudarar da nake gaya muku. Zaka ga a lokacin da mutum kafin ya samu dama zaka ji Musa a bakinsa amma zuciyarsa Fir'auna ne. Zaka ji Musa a bakinsa zuciyarsa Fir'auna. Kaga mutum ya zauna yana ta gaya muku jama'a an yi kaza, ga musulunci ya yi kaza, ga shi ya yi kaza, amma tun da ya samu ya shige wannan kujerar ya hau ya ninke ya ji shi daram, duk wancan da'awan sai ya ajiye. Jama'a kun saba jin wannan a Facebook ɗinku kuna yaɗawa. Bari mu danna wasu daga cikin, wato wasu daga cikin muryoyinsa, wanda wannan muryoyinsa muna so idan mun danna jama'a da Allah ku yi mana, ku zamanto shaida a kai. Yawwa, ku zamanto shaida a kai. Abu ne wanda ba wani ƙarya, ba wani ƙage a ciki, wallahi ba ƙarya ba ƙage, ba wanda muka yi wa ƙarya ba wanda muka yi wa ƙage. Murya ce gashi za mu danna a ji. Yawwa. Da haka yan uwa idan wani abin nan da muka danna ta yi mai zafi to ya haƙuri. Abu dai mu mun san mun yi shi ne don gyara. In aradtu illa lislah, abu ne wanda muka yi shi don gyara, don haka muna burin su fahimce mu. Amma dai ba zai taɓa yiwuwa kawai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mai da su kawai su zamanto kawai a mai da mutane su zamanto wani iri, sai dai su yi tabin ku ba tare da sun tambaye ku meye dalilin da yasa kuke waɗannan abubuwa ba. Don haka mu ba za mu yadda ba wallahi, za mu yi ta bayani wanda za ta yi wa ɗaci ta yi wa ɗaci.
Wanda mutum bai da aiki da sai karantar da musulunci da wa'azi. Waɗanda suka yi fice a cikin al'umma gaskiya ba na goyon bayan a riga ba su political appointment na siyasa, don cutar da musulunci ake yi. Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jin ka a matsayin akar makalla, ran da ya baka commissioner ko advisor ko director ko kaza ko kaza, daga ranar ka zama yaransa. Idan shek yake cewa ya Imam, sai juya ce maka garbati garbati, haka zai maka, saboda me? Yanzu kai yaronsa ne.
To yan uwa kun ga da irin wannan, yawancin ku duk kun ji wannan abin. Shi minista har wasu ne ma suka sa mai suna Minista Garbati, cewa an baka political appointment ka karɓa cutar da musulunci ne. Kujerar ministan nan kuma kowa ya sani political appointment ne aka ɗauka aka bashi. To yanzu shi ya yadda cutar da musulunci yake, ya san cutar da musulunci ne ya karɓa. Me ya matsayin maganarsa ta da da ya zauna ya gaggaya wa mutane fi sabilillahi wa rasuli, ya yaudar mutane suna dariya suna kabarbari suna ganin kamar ya gaya musu gaskiya. To wannan ita ce wahabiya. Ga wanda bai sani ba, wannan ita ce wahabiya. Na ɗaya kenan, ku ji na biyu.
Amma 2.7 trillion, wai a haka kuma subsidy ne, wai kuɗin raran mai, kuma an zo an ƙara kuɗin man, talaka ya ƙara shiga cikin kunci, rayuwa ta kuntata. Kuma kuɗin da aka ƙara a haka ake tatsan ɗan asaba, an ƙara kuɗin mai, mai Opel an ƙara kuɗin mai, a tatse shi a kullum a ci 200 300 a cikin kuɗi wai na rara da aka ce an janye, a haka a tara biliyoyi kuma wani ya je ya hau kansu ya kwanta.
To yau ku tambaye shi zai iya fitowa a masallacinsa ya yi irin wannan maganganun? Wannan yana ɗaya daga cikin aikinsu. Ku tambaye shi zai iya fitowa ya yi wannan maganganun tunda kuɗin man da an ƙara ninka shi ma ake kai. Ina ganin yau ma kamar yadda alamu gari yake nunawa ga masu ababen hawa, mun je za mu duba mu sha mai babu, duk gidajen an kulle. A azumi ne yasa aka kulle ko a ƙarin kuɗin man ne ko yaya ne, Allahu alam. To duk irin waɗannan yana daga cikin sharrunsu, yana daga cikin sharrunsu. Bari ku ji wani.
Kun san ban cika magana akan siyasa ba, sai abin da ya zama ba makawa. Ni ba dan siyasa ba ne, ban san siyasa ba, ban taɓa yin siyasa ba, ban taɓa zuwa mitin ɗin siyasa ba. Don haka ba na cin malaman da suka riƙe ciyaman ɗin jam'iyyar fati, ba na cin wanda suka riƙe sakatare, ban taɓa shiga mitin ɗin siyasa ba. Mu abin da muke shiga mitin ɗin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ban taɓa shiga siyasa ba ko ba na sha'awar na shiga.
To kun ga magana ta ta ɗazu cewa ana yaudaran mutane ta hanyar imani. Mu abin da muke shiga mitin ɗin sunnar Manzon Allah, amma ni ba ɗan siyasa ba ne, ban taɓa shiga siyasa ba, ban taɓa zama riƙe jam'iyyar fati ba, ban yi kaza ba da sauransu. Gashi kun ji mu mitin ɗin da muke shiga mitin ɗin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ya faɗa. To yanzu dan Allah dan Annabi da wannan mukamin da yake kai, tsakani da Allah akwai yaudara ko babu? Kaga da kuma me ya yaudari mutane da addini, ya yaudari mutane da addini. To kuma an zo ana magana, wasu suna ganin a'a, wasu ma wai cewa suke har hasada ake mai. To in ma dai hasada ne dai yana kan kujeran, kuma baki son je in ƙwace ba. Kaga ba batun hasada, amma dai gaskiya dai a faɗe ta.
Ba batun hasada a ciki. In ma hasada ne, ai ya riga ya samu ko? To tun da ya riga ya samu, ai shikenan. Amma kuma wannan shi yake gwada ba zan faɗi gaskiya ba, ba zan fito in faɗi abin da na fahimta akai ba. Da haka mu muna addu'an Allah ya gyara, Allah ya abin nan. Bari ku ƙara jin wani abin.
Da muke faɗan gaskiya akan mimbari na addinin Allah shine ta da hankali. To wanda ma ya ce a zauna lafiyan, Allah ya tsine masa albarka. An faɗa in dai a faɗi gaskiyar ne shine Allah ya tsine masa albarka. In ka ga dama ka mai da mu cikin iyayenmu, in ka fasa, Allah ya tsine maka albarka. Magana da bakin ba za mu faɗa ba. Jama'a, mu fa ba bayi ba ne ba, mun koyi karatun addini, mun koyi karatun zamani a matsayin mu na almajirai. Mun san yancin mu, mun san yancin addinin mu. Mu fito mu yi magana shine da wani magana shi sharin da muke faɗan gaskiya.
To yan uwa dai kun ji, mu fito mu faɗi gaskiya, wanda yana mu faɗi gaskiya ma Allah ya tsine mai albarka. To wai gaskiyan nan tunda Buhari ya hau kenan ta yi ritaya ne, ta ɓata ba a ganin ta? Gaskiyan nan ta ɓata ne ba a ganin ta, ko kuma yaya? To mu dai abin da muke faɗa, in an ga za a gyara a gyara, in an ga ba za a gyara ba kar a gyara. Amma mu muna roƙon Allah, Allah ya gyara mana. Yawwa, muna roƙon Allah, Allah ya gyara mana tabaraka wa ta'ala. To yanzu bayan mun yi magana akan yaudarar su kun ji, to bari ku fahimta. Idan kun dawo lokacin da ka ji ɗan izala yana ce maka fahimta ta ahlus sunna, yana kiran ahlus sunna wal jama'a da fahimtar salafus salih, billahi allazi la ilaha illa huwa, fahimtar akan ta duk kiran nan da suke zaka ji suna ce maka kitabu was sunna ala fahmi salaf, ala fahmi salaf salih. To billahi allazi la ilaha illa huwa, fahimta ɗaya take. Haka Shekau yake kiran addinin sa, haka su ma suke kiran addinin sa, haka duk yan ta'adda suke kiran. Bari ku ji, bari ku ji, bari ku ji ga maganan su ɗaya bayan ɗaya.
Duk mutumin da ya zo ya ce yana bin Alƙur'ani da hadisi, a wurin mu har yanzu da saura.
Albani ne wannan.
A bisa wacce fahimtar? A bisa fahimtar salafus salih, to sai mu ce na'am, kuma mu ga haka a aikace, ba wai kawai faɗi ba. Amma kawai dan mutum ya zo ya ce ai su Albani ma da su Ja'afar, ai su ma irin wannan da'awar suke, su ma Qur'ani da hadisi ne, sai ku ce a'a, su sun ce ala manhaji salafi salih, a bisa tafarkin salaf. Dan haka waɗancan ayoyi da muka ce za mu fahimce su da waɗancan hadisai za mu yi aiki da su, za a yi mana hujja da su, to lallai sai in sun dace da fahimtar salaf. A nan zan tsaya in
To nan yan uwa a yi haƙuri, kun ji Albani ya faɗa manhajin fahimtar su akan manhajin fahimtar su akan Qur'ani da hadisi akan salafus salih. To muryar gaba kuma Isa Ali Pantami ne shi da Muhammad Yusuf lokacin da suke muƙabala, lokacin da suke muƙabala. Kuma before in danna muryar su in yi wani ga yauna a nan, su abin da ba su ganewa, Allahu akbar, Allahu akbar, sharrul baliyati ma yudhik, kaman ba su da ganewa ne ko ba su da basira ne uku. Wai sai ka ji mutum ya fito yana ce maka Isa Ali Pantami in ana zargin sa da ta'addanci, ta yaya za su yi muƙabala da Muhammad Yusuf? To amma ka mance da wani abu ɗaya, wai sun yi muƙabala da Muhammad Yusuf akan ta'addanci ne ko sun yi muƙabala da Muhammad Yusuf akan ilimin Boko Haramun ne? Akan ilimin Boko Haramun suka yi astronomy, geography da wata tsiya suka tattaro su. Shi Muhammad Yusuf ya ce yana ganin wannan abin bai yadda ba, Isa Ali Pantami ya kare. Amma a zaman su karankaf ba su tauna batun ta'addanci ba. In kuma za su tauna batun ta'addanci, dole za a ɗebo su a littattafan Ibnu Taymiyya, Ibnu Al-Qayyim, Ibnu kaza, wanda dukkan su kuma sun yi ittifaki suna ganin girman littattafan da Muhammad Yusuf da Isa Ali Pantami din. Kuma akwai ta'addancin a cikin wannan littattafan. Muƙabalar su da suka yi ba su yi muƙabala akan ta'addanci ba, sun yi muƙabala akan shin ilimin boko halal ne ko ilimin boko haramun ne. To kaga wannan shine magana. Amma sai kaga wani wanda baya ganewa wai sai ya fito ya ce wai sun zauna da Muhammad. To da suka zauna da shi akan ta'addanci suka yi wannan? Ba akan ta'addanci ba ne, ba akan ta'addanci ba ne. Kuma bari ku ji Muhammad Yusuf din shi ma yana faɗa abin da Albanin Zariya ya faɗa cewa su aqidan su gashi gashi salafus salih. Bari ku ji shi ma Muhammad Yusuf abin da zai faɗa kenan yanzu, ku saurara.
Duk mutumin da ya zo ya ce yana bin Alƙur'ani, su ma Ƙur'ani da hadisi ne, sun ce to lallai sai in sun da
Gaba ne, ai ƙalubale ne, ƙalubale ne. Allah shiga
Bari magana. Ka gane? A ka'idan musulunci ko me ake yi sai a tuntuɓi salaf. Akwai wata fatawa da aka samu saɓani tsakanin magabata suka rantse da Alƙur'ani?
An samu.
Yauwa, Yauwa.
an taɓa ishara.
Jama'atu ahli sunna lid-da'wati wal jihad.
To yan uwa kun ji, To bari ku ji kuma muryan Shekau, shi ma bari ku ji ya assasa tafiyarsu da manhajinsu irin yadda Albani da Muhammad Yusuf suka faɗa. Bari ku ji.
Muna aƙidar magabata ne, muna aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a ne, jihadi muke yi, muna so mu kafa daular musulunci ne. Matafiyar mu gaba ɗaya abin da yake cikin Alkur'ani da sunna yake bi da fassarar magabata na gari waɗanda aka kira su salafus salihi. A nan muke, akan wannan bai'ar mu yake, ba kai muke shaidawa ba, Allah mu ya ji mu. Ka yi duk abin da za ka faɗa, faɗi duk abin da za ka faɗa, Bulama Bukarti ka shiga uku.
Tabaraka wa ta'ala.
Daga yau ba za ka ji daɗin rayuwanka ba, wallahi sai ka tuba. Ni ne dai Shekau ɗin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, walhamdulillahi rabbil alamin.
To yan uwa kun ji, ina dai kun ji duk abu ɗaya suke faɗa, manhajinsu da irin tsarinsu, kowa ya fito ya faɗa, shi ma yanzu ya zo ya fito ya faɗa. Ko wanda zai ce mana ba ɗinkewa ba umla, wato ba wajhani ba ne fi umla wahida, ai ƙarya suke yi wallahi, kowa ya sani. To bari ku ji.
Duk mutumin da ya zo ya ce yana
Sai ka tuba.
Ana sabilu najat al-fikaki shafi na 14. Wa fil khitam an-nihai, rufewa na ƙarshe, nahnu nuzhiru dinana, mu muna bayyanar da addinin mu, wa aqidatana, da aqidar mu,
Muhammad Yusuf ne wannan. Ga Muhammad Yusuf yana bayanin addinin su da aqidan su kamar yadda Albani yayi.
manhajana, da tafarkin addinin mu shine musulunci, aqidar mu shine na salafus salihin Ahlus sunna wal jamaa, manhajin mu shine jihadi. Li'anna izhar dini, saboda bayyanar da manufar addini, huwa al-mani'ul wahid, shine kai zai hana ka min hijrati min daril kufri, hana ka hijira daga gidan kafir da ba.
To kaji dukkan su yan uwa kun ji manhajin su iri ɗaya, Albani, Muhammad Yusuf, Shekau, aka ƙara rufewa da Muhammad Yusuf tare da lokacin da Muhammad Yusuf suke zama da Isa Alfantami. To wannan shine tafarkin su, shine abin da suka ɗauka yanayin tsarin rayuwansu da komai da komai. Kuma Muhammad Yusuf ɗin nan kowa ya riga ya sani, babu shakka an san Muhammad Yusuf almajirin Ja'far ne, kowa ya san wannan abin. Su da kansu sun fito sun faɗa wa ya koyar da Muhammad Yusuf, Ja'far Kano shi ya koyar da Muhammad Yusuf. To kuma wai yau in ka zo ka faɗa ta ƙumin duniya wala ta qu'ud, kawai shikenan duniya sai ta tashi, kayi sharri, kayi ƙarya, hassada kake, hassadan me? Da na faɗa abin da malamanka suka faɗa kuma na danna maka murya ka ji? Eh.
Bayar ɗaya ga ni ne zan dace da amsa ta insha Allah don a kaina ne.
Gata.
Shin a ina gaskiyar magana cewa wato su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'far ne? Wannan magana gaskiya?
Albani ne yake tambayan ɗalibin Jafar, a saurara aji.
To, idan aka ce ɗalibin Malam Jafar ne,
Na'am.
ba za a ƙaryata kai tsaye ba. Dalili saboda ya fa'idantu da Malam Jafar ta karantar da shi kai tsaye.
Na'am.
Idan Malam Jafar ya je tafsirin azumi, to goman farko da na biyu kafin a fara tahajjud, yakan ware wani lokaci daga ƙarfe 2 zuwa la'asar don karantar da mu wasu littattafai ko wasu ƙarin bayanai. To, lalle Malam Muhammad su ya yi karatu a ƙarƙashin Malam Jafar ta wannan fuska.
Na'am. Kamar na taɓa jin an ce shi yake jan baƙi ma ana karatun.
Shi yake jan baki, kuma a cikin jan bakinsa akwai kurakurai wanda
Na'am.
Oh.
Malam Jafar yake gyarawa, suna nan a sajjale a kasafin.
Na'am. To kun ji wata sabuwa kuma.
Eh, a nan ba ta yi wa Albani kyau ba, shi Albani ba haka ya so a faɗa ba. Ya so a kore ba almajirin Jafar ba ne, shi kuma bawan Allah sai ya faɗi gaskiya da su da shi da Muhammad Yusuf suke zama a gaban Jafar yana koyar da su. To da Allah a gaya wa duniya gaskiya. Kuma daga cikin irin koyarwar nan da Jafar yake yi, bari ku ji ga wasu daga cikin irin koyarwar da ya yi musu. Ana maganan ta'addanci, ba ku ba ne, ba ku ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku izala ku ne tushen ta'addanci. Ku daina raina wa mutane hankali. Gashi bari mu danna muryar Jafar mu ji.
Kun ji wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa. Kowane ne, ko ya yi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun san in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta mulku kowane tsari a ban kasa. Babu yanda za a ana cin mutuncin addinin mu.
Ana cin mutuncin yan uwanmu, mu zama yan kallo, mu zanto yan ban haƙuri. Ba wani musulmi da za mu ba haƙuri, ba wani musulmi da za mu kwantarwa hankali, ba wani musulmi da za mu ce kare ɗauki fansa, ba za mu faɗa ba. A yanzu ba mu yi umarni cewa a fita ba, amma nan da waɗansu kwanuka da mintuna umarnin na zuwa, ko za a mutu sai an yi. Amma lallai gwamnati ta yi ƙoƙarin ɗaukar matakin da ya dace. Gaba kun ji wakiltar mu.
To yan uwa kun ji, gashi ya lissafo ya ce za a fito za a yi wa matasa umarni, za su je su yanko kan duk wani wanda suka gane yana yawa musulunci zagon ƙasa. Musulunci da irin fahimtar safa yake magana, ko ya yi kalmar shahada za su tura, wallahi matasa sai sun yanko kanshi, ko ya yi kalmar shahada a yanko kanshi. Ga kuma a hadisi sahihi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga kafiri a gurin yaƙi, suna yaƙi, kafirin ya ɗaga takobi yana kan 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 da sabon Annabi yana yaƙan su. Takobinsa ta faɗi, da ta faɗi wannan sahabin ya ɗaga zai sare shi, kafirin ya ce la ilaha illallah. Kawai sahabin annabin nan ya ɗauke shi ya kashe shi. Aka zo aka gaya wa Annabi, wannan kafirin ya ce la ilaha illallah amma ga wane ya kashe shi. Manzo Allah ya ce a qataltahu ba da an qalaha, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, a qataltahu ba da an qalaha, a qataltahu ba da an qalaha. Annabi ya tsoratar da shi. Sahabin ne ya ce ya Rasulullah, ya faɗe ta dan tsoro ne. Annabi ya ce halla shaqaqta qalbahu, ka tsaga zuciyansa, kaga ya faɗe ta dan tsoro. A fa filin yaƙi yana yaƙan musulmai ya ce la ilaha illallah so ɗaya, manzo Allah ya fushi saboda an kashe shi. To me tsammanin ka ga wanda yana la ilaha illallah kullum? Kawai Jafar ya ce aje a yanko kansa ko yayi la ilaha illallah, ko yayi la ilaha illallah. To kai bari ku ji mafi girman magana. Duk dai me da a wasu Muhammad Yusuf akan me suka kafa? A kawar da demokradiyya, a kawar da mulkin sojoji, a kawar da komai da komai, su kafa shari'a, su kafa da irin fahimtar su.
Ban Najeriya na baya wannan rashin.
To bari ku ji me Jafar yake faɗa gashi yanzu da muryarsa Jafar zai faɗa. Zai ce tsammanin ka soja za su gyara maka ƙasa, tsammanin ka demokradiyya za su gyara maka ƙasa. Ya ce ba ran da za ka samu gyara a wannan ƙasan sai ran da muka yi jihadi, muka yi jihadi, muka tayar da fitina, aka je aka yi kaza, aka yi kaza, sannan za mu samu zaman lafiya. Bari ku ji, ya ce ko za a yi yaƙi, da kalman za a yi yaƙi, ko za a yi yaƙi sai mun kafa shari'ar musulunci. To kuma kaga gashi yaƙin da suka kafa da su Shekau ɗin shi ake ta yi har yanzu, da suka kafa da su Muhammad Yusuf yaƙin ake ta yi har yanzu. Bari ku ji.
Ban Najeriya na baya wannan rashin mutunci. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa ba cin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yaki ta tsaya. Allah. Wallahi shi ne ragowar wancan. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Demokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yaki sai an gyara? Shi ne kawai zai gyara. Amma ba haka ba abin da za mu. Ko ina sun zama mutane a duniya banda mu? Ko ina suna jin bil adama ne sun san ya kamata ko ya kake ana kwatanta ya kamata amma banda mu. Gidajen sinima sun fara dawowa? Kaga wato al'amuran fa sai an tashi tsaye Allah wallahi. Ya banda mu.
To kun ji dai, kun ji yan uwa, ko ina sun ci gaba amma ban da mu.
Ko ina suna jin
Ko ina sun ci gaba, dole sai mun tashi mun yi yaƙi. Soja ba za su gyara ba, demokuraɗiyya ba za ta gyara ba. To kuma ka zo ka faɗi wannan ka ce gashi kai fahimtan ka, kuma wani ya ce dan Allah ku ji tsoron Allah, billahi allazi izala ku ji tsoron Allah. Ya za ku dinga raina mutane haka? Ku dinga raina mutane haka ba gaira ba dalili. Gashi ga Jafaru yana faɗa yana cewa sai an yi yaƙi, sai an yi yaƙi tukunna, ko kaza za ta yi kaza sai an yi yaƙi. To bari ku ji, mu tafi kartagi na gaba, Albani. Bari ku ji mai Albani Zariya shi kuma yake faɗa. Bari ku ji da bakinsa zai faɗa ya ce su Usama bin Laden, su Taliban, su Alƙa'ida danginsu ne, ƴan uwansu ne. Ashe yau dan Isa Ali Pantami ya fito ya yi wa su Usama bin Laden addu'a su mai dama duka aƙidan salafiya ne, kowa ya san duk dangi ɗaya ne. Yanzu ne da suka ga duniya an matsa 'yan ta'addan sun rasa yadda za su yi sai suke gudun su. Amma bari ku ji ga Albani.
Gaskiya ɗaliban Ahlus sunna ku yi
Eh, bari ku ji ga Albani nan.
Kafta kenan. Amma wanda ya ga ya shirya fitina da mu, to karfa kuma a zo a fara ya ce ta ishe shi.
Dan yanzu kuna ga danginmu nan su Usama da 'yan Taliban, yanzu fa abin ya fara fitina America ne. Yanzu wannan ɗan iskan da aka sa bakin gogon biri, Obama, wai yanzu yana cewa zai yi sulhu da 'yan Alka'ida da 'yan Taliban. Hamidu Karzai ma yana ce zai yi. Suka ce a ai ba sulhu, ai mu da sallah da jihadin duk ɗaya ne kuma. To su abin ya ishe su. To muna muku tsoron ku kun fi kowa ma son duniya.
To ‘yan uwa, kun ji me ya faɗa, ga ‘yan uwansu ‘yan Taliban, ga ‘yan uwansu ‘yan kaza, ga ‘yan uwansu ‘yan kaza da sauransu. Kun ji dai duk jawabin da yi. Kun ji jawabin da yi. To idan kun ji me ya faɗa akan Taliban, yanzu ku haɗe min da wannan maganar ta Isa Ali Pantami, mu ɗauko ta ita kuma mu gani me yake faɗa a kai. To kun ji ‘yan uwa, jiya dai mun danna wannan jawabin nashi. A jiya mun danna wannan jawabin nashi wanda da yawa daga cikin mutane sun ji wannan jawabi da muka danna, alhamdulillah. To yanzu abin da yake na gaba, bari mu ƙara danna. Kun ji ga abin da Albani ya faɗa, gashi shi ma abin da ya faɗa haka ne. To bari ku ji mu ƙara danna Albani kuma mu ji me zai ce. Ku ji wani bidiyo mai abin ban mamaki. Bidiyon minti 7 ne, amma lokaci ba zai bani in sa duka ba, amma bari ku ji farkonsa, za ku ji yadda yake kira da cewan a zo a yi ta'addanci a rusa ƙasar Najeriya. A cikin bidiyon ma cewa yake yi dole kawai sai ka fito an yi yaƙi, ko kai ba za ka yi ba su za su je su tsokano yaƙin, duk tsiyarka kuma sai ka shigo cikin wannan yaƙin, suka ce za su zo su yi wannan yaƙin. Bari ku ji Albani ne yake faɗa da kansa. Eh, ba wani batun shari, a yi haƙuri.
To a ƙarƙashin wannan jama'a, yanzu kun ga gaskiyar magana Allah da yake cewa allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu bi ghairi haqqin, ba dan sun cancanta a fitar da su ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kadai dan sun ce Allah ne ubangijinmu. Sai Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, wallahi ba dan aka samu wasu mutane suna tunkuɗe wa wasu zaluncin da aka yi musu ba. Suwaye masu jihadi? Su suke kare zaluncin da azzalumai suke. Jama'a, ya ku talakawan Najeriya, mafita gare ku game da zaluncin waɗannan 'yan boko da 'yan siyasa, wallahi shine jihadi. Walaula daf'un nasa.
Ya ku 'yan Najeriya, mafita gare ku ga wannan zalunci da 'yan boko suke a Najeriya shine jihadi. Ɗan boko kai kaji, kullum kai ne a masallaci, na je masallaci mal, to kai kaji matsayinka.
Allahi annasa ba'dahum bi ba'd. Allah yana tunkuɗe wasu mutane zaluncin wasu ta hanyar mai, ta hanyar wasu mutanen. Ba wasu mutane ba ne, su ne masu jihadi. Allah yana amfani da su yana tunkuɗa zaluncin da azzalumai suke yi. Duk ƙasar da zalunci ya yawa jama'a, mafita zuwa ga wannan ƙasar kawai shine a tsaida jihadi. Da zara an tsaida jihadi, kuma ba jihadin nafsi ba, ka je ka kulla kanka a gaban gado kai ta zikiri har sai ka ga Allah, ba wannan ake nufi ba. Jihadin takobi da takobi. Ina fatar mun gane. Saboda haka Allah yake cewa ba dan tunkuɗewar da Allah yake wa wasu mutane ta hanyar wasu mutane ba, la huddimat sawami.
Da dukkan ɗakunan da wasu fastoci ko Reverend Fathers suke ibada da an rugurguza su, ma'ana ba don masu jihadi ba jama'a, da tuni babu wata coci a bayan ƙasa da wani Reverend Father zai bauta.
To yan uwa, a yi haƙuri, kamar yadda na gaya muku bidiyo ne na kusan minti 7, kun ji dai abin da yake faɗa.
Sannan malam ya magana dangane da karatu a wurin yan bid'a. Dan girman Allah na shayin
Bari ku ji nan kuma abin da Albani yake so ya faɗa shine dan irin ƙiyayyar da suke mana. Kai in kana ganin ma ana zafi, ka san matsayinka a gurin. Shi damuwansa ya ce da Allah zai kawo wani fiya-fiya, Allah ya yayyafa wa 'yan ɗariƙa duk 'yan bidi'a duk su mutu, su mutu gaba ɗaya, saboda sun tsane mu, ba ma sa son ganin mu, suna addu'a Allah ya kawo wani bala'i ya kawar da mu. Ka san matsayinka a gurin su. Yawwa, bari ka ji.
Sannan malam ya magana dangane da karatu a wurin yan bid'a. Dan girman Allah na shayin wannan magana ko ban shayi ba? Sannan kamar mun haɗa baki da malam, sai malam ya ce ko lugar Arabiya ce, ni ma na sha faɗin haka. Ina tsammanin ko sati ba a yi ba ma na yi lugude akan yan lugar Arabiya a nan. To wannan haɗarin shine abin da muke hangewa, domin shi ɗan bid'a to billahi lazi wani irin fitsararre ne wanda in dai ka zauna da shi to ko bai fitsaro ka ba to laima sai ta nashe ka. Lallai lallai kam babu wani alheri tattare da ɗan bid'a da zaka je kai karatu a gaban shi. In ba ku manta ba, har a wancan lokaci nake cewa mu fa da 'yan bid'a gaba ɗaya za su yi zuciya su mutu. Misali suna ganin su suke da kaza suke da kaza, in ba su ba za a rayu ba ko? Na ce da za su yi zuciya su mutu, mu da sun taimake mu ma, ba mu buƙatar komai. Kuma da Allah zai saukar musu da wata tiya-tiya da za su mace gaba ɗaya, to ba za mu yi nadama cewa masu ilimi kaza sun ƙare ba. Ba mu da buƙatar su. Dole ne ahlus sunna su ne.
To kun ji, wannan dai shine matsayin mu a wajen su, wannan shine matsayin mu. Allah ya saukar mana da fiya-fiya. Idan ya saukar mana da fiya-fiya sai mu mutu. To su kuma idan an yi haka sun samu abin da suke so. In an yi haka sun samu abin da suke so. To don haka ‘yan uwa, ya rage wa wanda ya ga cewan wannan abin da muke faɗa muna faɗa ne bisa son zuciya, to ga hujjoji. Mun faɗi hujjojinmu, shi in yana da irin nasa hujjojin wanda suka fi namu sai ya zo ya bamu, ko kuma wannan maganganu da muka yi menene matsayinmu akan wannan, meye matsayinsa akan wannan maganganu, meye matsayinsa akan wannan maganin. Dan ya kamata dole sai ba za a yi abubuwa ba za su dinga tafiya haka kawai kullum a dinga raina mana hankali, ana raina mana hankali, ana gwada cewan ba mu san me muke yi ba. Abu a zo a ce ga suwaye, an san kuma mutanen nan, an san kuma suwaye masu yin wannan abin, amma a dinga nuna mana cewa ai a'a wallahi tallahi mu ba mu ba ne, mu ba mu da alaka da yan ta'adda, ba mu da alaka da kaza da kaza. Akramakumullahu, da Allah an shige wannan yayi. Dan haka jama'a, kamar yadda na ce ga layi a ƙasa, duk wanda zai kira, in ka san za ka yi zage-zage da sauransu, ba lallai mu iya canka maka ba, saboda yanzu azumi ake yi, muna ƙoƙarin mu kiyaye mutuncin azuminmu da sauransu. Amma duk wanda yake ganin zai iya kira, yana da wani abin da zai ce dangane da abubuwan nan da muka faɗa, kuma yana ganin zai iya ba su kariya, to muna buri ya shigo ya kira yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma WhatsApp call ne only, ya kira yanzu. In ya kira insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ɗaga. Idan mun ɗaga kuma in yana da abin da zai faɗa don ya kare waɗannan mutanen sai ya faɗa, sai ya kare su. Ga nan ba na a ƙasa mun sa gata a +234 080 96 96 87 31 48. Za ka iya kira ta WhatsApp, wanda duk yake da abin da zai faɗa. Kuma baka da abin da kake za ka faɗa, mun hutar da kai ka huta, ba sai ka shigo ba. Alal aƙalli dama an sa ne saboda wanda suke cewa sharri ake yi, an kira za su kare. To ga nan ba ka kira in ka isa. Wannan maganganun da aka faɗa ce sharri ya kai musu, ka kare in za ka kare, ce sharri ya kai musu. Ba haka ake tafiyar da al'amura ba, ba haka ake tafiyar da al'amura ba. Allah ya gani waɗannan maganganu gaba ɗaya. In aradna illa al-islah, abinda muke nufi shine gyara. Ba mu da burin mu ci mutuncin wani, ba mu da burin mu aibata wani, ba mu da burin mu muzanta wani, kuma ba mu hassada da mukamin wani wanda Allah ya ba wani, ba mu hassada. Masu cewa a'a Hassada ake yi, hassada ake wa malam wane ya zama minista, ya zama kaza. Ala ayyi halin, in ma hasadan ne dai Allah ya riga ya bashi, ba kuma yanda za mu yi. Amma kuma haka baya gwada mu ja mu yi shiru, ba za mu faɗi haƙa'iq, mu faɗi abin da suke kai ba. Don haka dan Allah da Annabi, masu cewa ana yi dan cin mutunci ko dan kaza, babu wanda kuma yana gaya muku ko da dan cin mutuncin aka yi fa, ko da dan cin mutuncin aka yi, billahi allazi la ilaha illa yana gaya muku ba a rama abin da kashi 1000, ba a rama ɗaya cikin 1000 na abin da izala suka yi mana ba. Domin sun ci mutuncin malamanmu, sun zagi malamanmu, sun kafirta iyayenmu, ba abin da ba su yi mana ba. To kaga ba yanda za a yi a ce saboda Allah kawai abubuwa mu tafi a haka. Da haka wannan ba magana ba ce, da haka sai su yi haƙuri. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Max volume.
Wa alaikas salam. Wa alaikas salam. Na'am, bismillah, karam kallah.
عليه صلاة الله ثم سلام.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da ya aiki.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya karatu.
Mun gode Allah.
Madalla, gaskiya na ji daɗin wannan bayanin naka. Ni sunana Muhammad, kuma ina kallo ne daga nan Kano.
To alhamdulillah, ya ahlan bikum sayyidi Muhammad. Masha Allah. Amma ka ji alamun cewa akwai abin da aka faɗa a kansu wanda ba a yi musu adalci ba ko ba daidai ba?
Gaskiya an faɗi adalci, an yi gaskiya.
To alhamdulillah, mun gode Allah. To Allah ya sa mun yi daidai, Allah ya sa Allah ya karɓa.
Yawa, kuma duk wanda yake bin lamarin duniya ya sani, sai dai kawai in haƙi gaskiya a cewa yan uwanmu ne yan arewa, amma duk wanda yake
Gaskiya ne.
lamarin duniya
Ya san me yake tafiya a kai, gaskiya ne. To Allah ya
duk wanda yake bin al'amura zai san cewa ta'addanci daga izala yake, daga izala yake.
Gaskiya ne. To mun gode sai dai Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Salamu alaikum. Insha Allah. Ala ayi halin, har an samu kira kusan 100 da wani abu yanzu. To ala ayi halin, kiran dai ba za mu yi shi, yan uwa za su yi haƙuri, ba za a yi shi da yawa ba, za dai mu yi ne dama. Kuma ni na fi son a ce su da suke cewa ba a yi musu adalci, su ɗin sai su yi ƙoƙari sai su shigo. Idan sun shigo su yi kiran, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan sun yi kiran, to sai mu ji meye suke faɗa, meye kuma adalci a gurinsu, sannan meye hukuncin wannan magana. Mun gode da mudakala na Saidi Muhammad, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Mun gode sosai. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Saidi Muhammad. Na'am. Akwai wannan nukudar wanda na faɗa ɗazu, akwai wanda na ga yayi magana a kai cewan Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, cewan su ba su ce dole kowa sai yayi fahimta da irin fahimtar su ba. A karbakumullahu, ai wannan magana kowa ya sani. Ai dama ba wai ko ba ku fito fili kun faɗe ta da wannan kalmar ba. Abin da ake nufi shine akan samu wasu wanda suke faɗan haka ɗin a zahiri, amma kuma majoritin su gaba ɗaya shine wanda duk bai yadda da aƙidan su ba gurin su shine ɗan biɗa ne, mushriki ne, kafiri ne. Da Allah mai kiran wannan layin ya bari, ya daina kira na ta WhatsApp, ba zan ansa wayarsa ta nan ba, ya kira ni ta wata namba da na bayar, ba ta wannan layin ba. To ala ayyi halin, da haka muna ba wa ƴan uwa haƙuri masu kira ta wancan layin, ga layi nan na bayar, ba ta wannan layin da suke kira ba, su yi haƙuri, ba ta wannan layin za su kira ba. Akwai layi a ƙasa wanda duk ya kira ta wancan kuna ta kira a can, ba zan samu ɗaga kiran ku ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ya salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah gafarta malam, ina wuni?
Almajiri, barka da yini, an sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Allah gafarta malam, sunana Muhammad, ina kira daga Abuja.
To barka dai Malam Muhammad.
Yawwa. Na kalli shirin da kai jiya, kuma na kallon wanda ake Yanzu.
Na'am.
Wato ala gafata malam, ni magana na tunda shi Malam Isa Ali ya fito tun wajen kwana 4 ko 5 ya ce wannan abubuwa fahimta da yake kai ne a da, kuma shi ya yarda kuskure ne, kuma ya tuba, kuma ya daina, kuma sama da shekara kusan shekara 15 da ya wuce zuwa yau an ga ƙoƙari da yake yi wajen ganin duk wanda suke kan wannan irin wannan fahimta yana ƙoƙarin ilmantarwa, yana ƙoƙarin fahimta da su.
Na'am.
Sai ina ga kamar gaskiya ba a yi adalci ba a ɗaura masa wannan abin. Na biyu kuma malam, game da maganar da kake yi a kan izala da sunayen ta'addanci da sauransu. Gafarta malam, kana ta kawo Malam Bin Baz. Ni kan Malam Bin Baz ba shi yana cikin waɗanda suka ba da fatawa aka kori Usama bin Laden daga cikin Saudi Arabia ba? Yana cikin wanda suka ba da fatawa aka kori Usama bin Laden daga Saudi Arabia ko baya ciki? Ni ina ga a fahimta ta akwai abin watakila fikihunsu su izala da waɗannan wanda suke ta'addanci, watakila fikihunsu ɗaya ne, watakila mazhabinsu ɗaya ko fahimtarsu na cire nassi ko na abu, amma akwai ideological difference. Ideological difference in the sense that wannan suna magana dole duk wani gwamnati ma na farko su suna mata ganin ɗagutu, dole sai kowa ya fito an zo an yi jihadi da ƙarfi an kafa gwamnati, duk gwamnatin da aka yi da ba na musulunci ba ba daidai ba ne. Wanda kuma tsakani da Allah kai ma a karan kanka yanzu kake zaune a yanzu ka san wallahi tun daga shugaban izala har na ƙarshen su a Najeriya ba wanda yanzu ya yarda da wannan abu. So ideology entirely is different. Eh, fikihun su ɗaya ko wannan, amma kuma wannan ba zai zama su zama iri ɗaya ba. In yanzu sun haɗa mazhaba suna malikiya da yan ɗariƙa ko suna kaza, ai ba zai zama in suna da kuma wani difference na ideology ya zama wai iri ɗaya ba.
Yanzu Malam Muhammad, ka ji videos ɗin da na daddanna da audios ɗin duka ka ji?
Na'am?
Ka ji audios ɗin da na daddanna yanzu?
Na eh, ai yawa ne abin da nake faɗa.
A ka ji su?
Wannan audios ɗin da ka daddanna fahimtu ne duka na da. Duk fahimtu ne da yanzu su kansu su Malam Jafar ɗin kafin su rasu sun taya kan wannan aƙida, su Albani Zaria sun taya kan wannan aƙida.
A'a, to yanzu A'a, ma'ana afuwa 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 afuwa
So mutane suka ce sun yi kuskure.
Eh, afuwa, na ji ka, ka fahimce ni, na fahimce ka. Yanzu ka kawo maganan Isa Ali Pantami, shi ya ce ya janye daga kan wannan. Kana da maganan Jafar ko Albani da suke cewa?
Eh, kwana 3 ko 4 da ya wuce ya faɗa haka
Na'am, na ji maganan, ina da ita.
a tafsiri.
Kafin na yi ta'aliki a kanta, na ji maganan, ina da ita. Kana da yanda shi Jafar ko Albani ko ya faɗi waɗansunsu daga ciki da maganan da na faffaɗo da waɗansu hadisai da na kawo?
Eh eh Ina da karantar wanda Malam Jafar ya yi ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, wanda yake har aka yi gardama a cikin masallaci a Maiduguri, har ya fara karatun Alƙur'ani, wanda yake nuna musu lalle lalle wannan fita wasu ce sai an yi jihadin wallahi ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne. Ina da kuma yanzu kai ma in ka shiga kasuwa zaka samu sama da 20. Kuma ko Bauchi da ya zo kafin ya rasu, karatunsa da ya a Bauchi kwana 2 ko 3 kafin ya rasu, sai da ya yi wannan maganganun. Akwai karatun da ya yi wannan maganganun kuma suna na a ƙasar ana sayarwa.
To
Albani Zaria kuma ma bayan ma an kashe Jafar an yi shi ya yi ta karantarwa, ya yi ta karatu yana nuna kuskuren Muhammad Yusuf. So wannan mutane su gaba ɗaya entirely ideology da su suka ɗauka, na fahimci ɗaya mazhabin su ɗaya, na fahimci me ake kira wannan ɗin su ɗaya. Wannan amma akwai entirely ideological difference a tsakanin abin da suka sa a gaba.
To na ɗauka cewa
Malam Isa Ali a ATBU nan ya yi karantar da akwai ɗalibai da sun bar makaranta sun kai guda 10 zuwa 15. Malam Isa Ali shi ya yi tsayi wanda ka yi rinka mukabala, wasu sun dawo, wasu su ba su dawo ba, sun shiga Boko Haram sun tafi a nan Bauchi, kuma kowa ya san wannan abu.
Na ji su ya faɗa kila, amma yanzu kai akwai sanayya tsakaninka da Isa Ali Pantami, ka taɓa ganin sa? Akwai sanayya tsakaninka da Isa Ali Pantami, ka taɓa ganin sa, kun taɓa zama kun yi magana da shi?
Eh, na san shi.
Ba ai ba sani haka na bi a sanayya na personal abin nan, sani tsakaninka da shi, ka taɓa zuwa wajensa kun tattauna akan wata matsala?
Eh, na yi haka, na yi.
To abin da yasa na yi maka wannan tambayar daga farko, in da ka yi haƙuri ka ji ni. Babu shakka bamu da bakin ciki, ba mu da ƙyashi akan cewa an samu wani mutum wanda yake kan wannan idiyar ya batta.
Eh.
Mu ma burin mu a ce ya batta din da sauransu. Wannan shine babban buri, saboda a gudu tare a tsira tare.
Mm.
Sannan kuma kana ta maganan ideological difference, wanda differences, abin da nake so ka fahimta shine shi abin da ya samar da wannan idiyar, Abu ne wanda yake cikin littattafai, kuma abin da ya samar, in ka koma farkon karatu na lissafo wasu abubuwa guda 10 wanda waɗannan abubuwan har yanzu suna kai, su waɗanda suka rasu su ma suna kai.
Eh. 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 Eh.
Waɗannan abubuwan su ne suka samar da idea na Boko Haramun. Dalili da ya sa ka ga ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, har su zan zo, zan zo, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri,
To amma malam, kai ta kawo Bin Baz da Usaimin. Kuma tun 1992 aka fara samun wannan matsala na mujahidun a cikin Afghanistan. Kuma a lokacin sun ta ba da fatawa against wannan abin.
ya haƙuri, zan zo ai, zan zo, zan zo, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kuma a mujahidun din ma malam ka yi bincike. Ina jin ka.
Abin da ya faru shine, abin da baka hango ba shine, kes ne guda biyu. Lokacin da kake batun su Usaimin da su Albani sun ba da fatawa akan abin da ya shafi Usama bin Laden, ba su fa ba da fatawa akan Usama bin Laden ba sai da aka yi abin nan 11 September. Suka fito da suka ga duniya an shiga matsatsi, duniya ko ina an tsani Usama bin Laden.
To ai malam bin Baz bin Baz ai bin Baz da Albani sun rasu kafin 11 September.
Sai ina zuwa mana, ina zuwa, ina zuwa, eh na sani, na sani, na sani, ina zuwa, ya haƙuri, ya haƙuri, na sani, na sani.
September 11 2001 aka yi.
Kana ji, ba su ba da fatawa a kansa ba, ina gaya maka malaman Wahabiyawa sai da aka fito aka yi wannan 11 September ɗin. Yaushe aka yi 11 September? Yaushe Albani ya rasu? Albani yaushe ya rasu? Albani yana raye aka yi 11 September.
Eh, 2001 shi, yes, shi ne Bin Baz ne rasu 99, haka ne.
To haka, to ka gani, to ba su ba da wannan fatawar ba sai da aka fito aka yi wannan, suka ga duniya sun ki. Haka waɗannan waɗanda suke su, ina zuwa, minti da ya haƙuri, ya haƙuri,
To ai malam Osama bin Laden ya yi terrorist attack 1992, a lokacin aka ba da fatawan aka kore shi a Saudiya.
ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Amma ka san tarayyar Soviet?
Tun 1992 ya yi abu
A ina zuwa, ka san tarayyar Soviet lokacin su suna daga cikin wanda suka dinga yaba wa Usama bin Laden lokacin yana aiki a ƙarƙashin gwamnatin Amerika, lokacin da za a je a yi yaƙin al-Ittihad Sovieti, tarayyar Soviet sun ba da fatoyi a kansa na yaba masa da jajircewansa akan aiki.
Kuma malam gaskiya aka yi adalci malam Albani kwata-kwata bai da ta'addanci ba.
A'a, ka san haka, ina zuwa, ya haƙuri, ina zuwa, ya haƙuri mana.
In fact Albani yaƙin da ake a Palestine ma Albani bai goyi bayan wannan ba.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Wanda shi musulman malaman duniya da sufaye da izalan da kowa ma sun goyi baya, shi yaƙin Palestine ma shi bai goyi baya ba, ballantana ta'addanci.
Yanzu na maka wani tambaya. Kana da labarin, ina zuwa mana, kana da labarin da su Bin Baz din da su Albani sun ba da fatawoyi akan Usama bin Laden ƙarƙashin yaƙin da ya a tarayyar Soviet lokacin, ka san wannan?
A gaskiya ban sani ba gaskiya.
To ka bincika, su malaman ka na nan na cikin gida su ma ba su barranta da Boko Haramun ba sai da gwamnati ta ci ƙarfin Boko Haramun, ta yanda in ka fito ka nuna kana tare da su kai ma za a naɗe ka. Don haka ba su da alternative banda su fito su nuna ba sa tare. Abin da nake so in gwada maka, wannan idea akwai ta, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, din na ji su, din na ji su, na riga ka ji, din na ji su.
To malam gaskiya zan baka shawara ka nemi kasarsu na malam Jafar na kafin ma a yi tashin hankalin Boko Haram din kaci. Ya baranta da su ko bai baranta da su ba?
A'a, barranta da su daban, aikin da kuma kai daban ka shimfiɗa, wanda yanzu a nan fa na sa maka Albani ya ce Muhammad Yusuf ɗalibin Jafar ne. Ma'ana Muhammad Yusuf bai samo wannan abun ba sai daga wajen Jafar.
Eh, a'a, wannan malam Jafar din ma ya faɗa, malam Jafar din ma ya faɗa.
To ya za a iya samo abu, ya za a iya samo abu daga wajen malaminsa kuma fi sabilillahi rasuli sun dora su akai?
Malam Jafar ma ya faɗa.
Yanzu maganganun Jafar da aka sa a nan yana cewa wallahi ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba, soja ba zai gyara ba, demokradiyya ba za ta gyara ba sai mun fito mun yi yaƙi. Wannan kalman sai mun fito mun yi yaƙi, saboda Allah, saboda Allah ka duba wannan magana, a ina ya fito ya ce ya tuba?
To malam bari ma gyara a nan.
Eh,
Malam, lokacin da wannan abin yake faruwa da a duk arewacin Najeriya muna da wannan matsala. Lokacin ni makarantar da nake, wallahi tallahi makarantar yan Tijjaniya ne.
wata matsala? A wata matsala?
Wallahi tallahi a bakin malaminmu, a zaka ji, a bakin malaminmu na fara jin lokacin muna makaranta ma waye ma Usama bin Laden, ga irin jihadi da yake a duniya, ga waye ga waye.
A'a, ba sai ka rantse ba. Me sunan shi? Waye shi malamin?
To irin wannan abin a da a arewa muna da wannan ƙarancin ilimin, akwai wannan ignorance din da fahimtar siyasar duniya da ba mu yi ba.
Waye? Wace makaranta? A'a, wace makaranta ce? A'a, wani gari, wace makaranta, waye malamin? Ya haƙuri mana, ya haƙuri. Ka ce malamin Tijjaniya shi ya Usama bin Laden, wace makaranta, a wani gari, ya sunan malamin?
Wannan na yi makarantar da na yi?
Eh, ka ce ai malamin Tijjaniya, makarantar Tijjaniya ne.
A'a, na ce makarantar Tijjaniya na yi a lokacin da aka yi September 11, 2001.
Kuma a bakin malamin ka ji ya yabi Usama bin Laden.
Kuma a wannan lokacin malamin islamiyyar mu a lokacin da aka yi abin Usama bin Laden, su karan kansu suna goyon bayan akan ana jihadi ne, ana ganin kamar jihadi ne na gaskiya na bisa billahi. Saboda haka akwai ƙarancin fahimta a wannan lokacin tsakani da Allah arewa duk wanda ya girma arewa ya san an yi haka.
Yanzu kaga dai bari ka ji. A tsaya, tsaya, akaramakalla, akaramakalla, mu dinga magana yadda kaga na baka, bana son mu yi ta dogon jayayya, sai sa na tsaya na saurare ka saboda fahimta nake nema. Ni yanzu kaga ina da maganganun malamai misali na ɓangaren izala ba ɗaya ba ba biyu ba, Wanda suka goyi bayan Usama bin Laden akan wannan maganganun. Yanzu kana da a muƙabilin haka wani ɗan Tijjaniya malami mu'tabari guda ɗaya da ya goyi bayan Usama bin Laden akan abin da yi, ko wata ɗan ɗariƙa?
A ba su goyi bayan sa ba a ilmance. Ni ina faɗa maka mu a Najeriyance.
A kaman yaya?
A Najeriya lokacin an bi abin kamar an yi abin na yuyuyu ne, ba a fahimci abin ba.
Yanzu barin danna maka maganan Isa Ali Pantami, za ka ce ba su goyi bayan sa ilmance ba? A'a. A'a, ba haka ba ne ya karon kalla, ba haka ba ne. Shine jawabin da Isa Ali Pantami yayi, kai kuma ka ɗauko kake maimaitawa yanzu anan. Ka gane ni abin da nake so, babu bari ka ji, ba mu da riba cikin mutumin da baya cikin mutumin da ba haka yake ba ka ce haka yake.
Ni saboda na ina jin ka,
Wannan abin muna so a yi gyara. Isa Ali Pantami da ya fito ya ce yanzu wannan abin ya tuba, ya janye daga kan wannan kuskuren fatawar da yi a lokacin. Fatawar, ina zuwa, fatawar da yayi ba cewa yayi suna kan daidai ba, zuwa yayi daga cikin su har wanda akwai Isa Ali ya naɗa mai rawanin Amirul Muminina.
Yawwa,
Da yawa daga cikin kuma matasa sun halaka akan haka, wasu sun tafi akan haka.
haka
Yanzu idan ya fito, abinda muke so idan an tashi, idan fa ana magana kamar yanzu ka faɗi wani magana, akwai ideological differences.
haka
Abinda ake nufi da idea, ideology, ina zuwa, abinda ake nufi da ideology abu ne wanda makami baya iya yakansa, kuma shi ba wani abu ba ne wanda aka je ka gan shi a fili ka kama shi.
sosai, yawwa,
Haka ne, shine ideology. To wannan abun yana cikin littattafai ne, ba kawai yanzu Isa Ali Pantami zai ce a'a kaza ba ne.
eh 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 eh
Littattafan nan akwai su na waɗansu malamai a Saudiya, littattafan Wahabiyawa. Jiya in ka kalli karatu na, ina tsammanin na danna bidiyo, in ma ina zuwa barin karasa, akwai bidiyon mutum ɗaya da zan danna maka yanzu.
To ai malam, to
Limami ne daga cikin limaman haramin Makka ya fito, Aidul Kulbani sunansa, ya fito ya ce ta'addancin nan a littattafan salafawa suke, ba a littattafan sufaye ba, ba a littattafan shi'a ba, ba a littattafan wane ba, suna cikin littattafan salafawa. Ya ce sai an fito an kawar da su.
eh eh to
To ni ba damuwa na ka fito da baki ka ce na tuba ba, Allah ya karɓi tubanka, amma source ɗin ta'addancin a wannan littattafan suna nan a cikin littattafan Abdul Wahabi, suna nan a cikin littattafan Bin Baz, suna nan a na Usaimin.
to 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 to
Me yasa ba za a yaƙe su ba?
to malam, dan Allah bari mu maka wani magana dan Allah.
To saboda akwai masu kira da yawa in ka yi eh
Abin da ni nake so har yanzu wani shine mistake din da kai malam, I'm sorry, ina ga kai kuskuren da aka samu shine kai fahimtar aqida da yake aqidar su ɗaya ne duka, ta wannan salafiya ko wahabiya ko menene, wannan kai aqidar kake dubawa.
to ba damuwa, eh, gaya mun mistake din. Yawwa, gaya mun.
Shi kuma ni kuma ina faɗa maka bayan sun haɗa aqida, amma akwai wasu ideological understanding na duniya da suka rabu a kai.
Barin tambaye ka ni tambaya ɗaya zan maka anan, in maka tambaya ɗaya.
Kamar misali yanzu duk
Ya haƙuri, ya haƙuri, eh.
ba wahabi, duk ba wahabi, duk ba wahabi, yanzu akwai wanda su ake ai yanzu kamar misali akwai bayan wahabiyan da sun haɗe yanzu kamar akwai bayan wahabiyan da shi kuma ya haɗe a mazhaba da sufaye ko da wani abu. Yanzu akwai bawabiyan da yake wannan, akwai kuma za ku iya haɗuwa a fahimta da fiqh, za ku iya haɗuwa a fahimta na aqida, amma a asalin wannan akwai wasu basic ideologies da suka bambanta, shine na understanding din yin jihadi, na understanding din gwamnati.
Su aka kalla, aka kalla, kana ji ko? Bari ka ji, bari ka ji. Yanzu misali maganan da Isa Ali Pantami ya faɗa, ya ce wannan abin da ya faɗe su lokacin yarinta ne. Yanzu kai ka yadda 2001 Isa Ali yaro ne
A wannan lokacin ka na yadda yana kan wannan fahimtar kuma yayi kuskure, ya kuma ba da haƙuri.
yanzu? Ya to amma yaro ne, ka yadda a lokacin shi yaro ne?
Shine yake faɗa ma yanzu ya canza fahimta. A 2001, shekara 20 da ya wuce yau, yanzu shekararsa 48, lokacin shekararsa 28 zai iya samun, zai iya maturity da girma da exposure zai iya ƙara masa ilimi da fahimtar rayuwa.
Eh. To kaga ni da yanzu Isa a ina zuwa, Isa Ali Pantami ya girme ni sosai, amma 2001 ni ba yaro ba ne.
Shekara 20.
Zan iya halatto maka da duk abin da ya faru a gurin.
Shekararsa 20, 48, shekararsa 48 yanzu.
Shine na ce yawa to kaga a 2000 yawa
In ka cire shekara 20 a lokacin yana shekara 28.
to dan shekara 28 ai ba yaro ba ne. Zai iya halatto da yawa.
Eh, ba yaro ba ne, amma dai girma kuma yana ƙara ma fahimtar
Karka ni abin da yasa ka gane na ji daɗin kiranka, sai yasa na tsaya na saurare ka, saboda yanda kake magana kuma cikin nutsuwa, kuma alal aƙalli ya gwada cewa kana da ɗan wani ilimi akan maganganun da ake yi din. To amma abin da nake so in nuna maka shine, na farko, saboda mu ba wasu dama su shigo, ina so ka koma ka je ka duba, muna magana ne akan source. Maganan ideological differences da kake faɗa, shin idean nan da ake faɗa meye ya samar da ita? Ita wannan idea ta terrorism din, kinta ko santa, me ya samar da ita? Ba abu ne wanda ka je ka karanta a littafi ba, ba haka kawai ya zo maka ba. To shi ma Isa Ali Pantami ba haka da sauran malaman su ba haka kawai abin ya zo musu ba.
To malam yanzu a iya karance-karancenka na wannan ta'addanci da aka samu a wannan zamanin kan, ba duk ƙarshe ana koma kan Sayyid Qutb ba ne?
Ina zuwa mana.
Ba sai kuɗi ba ne ya fara rubuta irin waɗannan a wannan zamanin nake faɗa a kwana-kwanan nan.
A hawa Sayyid Qutb, sai a ina zuwa mana. Sayyid Qutb da yake da alaka da ƙungiyar al-Ikhwanul Muslim, wanda Sayyid Qutb kai shi ka karanta, ina zuwa shi a kai a kai sai to kaga kar ka dinga faɗan abin da baka sani ba.
To yawwa, to ai kusan shi ne yanzu ya dawo da wannan jihadism fundamentalism ɗin a wannan zamanin da kusan shi ne yanzu za a ce ya dawo da dole a je a kashe mutane.
A'a, ana magana, ina zuwa. Tsaya ka ji, ba Sayyid Qutb ba ne kwata kwata. Ni ban taba kiran Sayyid Qutb a cikin maganganu na ba, duk da na san ga intima'insa, ga yanda ya tafi, ba ban taba kiran Sayyid Qutb ba. Ni in na tashi ina kan ciro maganganu na ne daga source. Ka nemo wasu karatuttuka na, na yi karatuttuka, maganganun su Ibnu Taymiyya, su Albani, su Abdul Wahab, an ciro su daga littattafai, daga source ni nake cirowa.
Eh na
Sayyid Qutb ban taba kawo shi a maganganu na ba. Abinda nake gwada maka shine kar ka takaita binciken ka a guri ɗaya.
A'a, to ai ni malam, ni ba magana maganganun ta nake yi ba. Ni ina magana ita kanta yanzu modern day fundamentalism ɗin da ake yanzu wanda su Alƙa'ida, su mujahidin, su Al-Shabab, su ina ne, matasa iri iri da suka ta kawo ta modern jihadin nan.
To yanzu ka yi haƙuri, zan maka tambaya, zan maka tambaya ɗaya. Ya haƙuri, zan maka tambaya ɗaya sai ka sauka saboda akwai masu kira da yawa. Shin wannan abin da kake magana akai, wannan abin da kake magana akai na cewan Isa Ali Pantami yanzu shi ya fito ya nuna barrantansa kuma ya yi nadaman abin da ya yi, alhamdulillah, Allah ya karɓi tubansa, Allah ya yi mai uzuri akan abin da ya yi na kuskure, dukkanmu muna iya yin kuskure.
Okay.
Shin kana da irin wannan abin a baya na cewan Ja'far da Albani sun tuba?
Haka ne.
Karka ce mun wai lakcocin su, a shi Isa Ali Pantami shi ma ya ga lakcocinsa, amma ba lakcoci ya komar da mu ba, tubansa yayi. Su suna da tuba wanda suka nuna wannan abin sun yi kuskure da su sun shiga wannan tafiya ta ta'addanci, yanzu kuma suke wannan. Tambaya na ɗaya da nake so na maka kenan shine, kana da wannan?
Eh to gaskiya tsakanin da Allah ni bani da wani wai waje da ya ce wai ya tuba, sai dai ina da karatuttukan da yake gardama da ɗaliban Muhammad Yusuf a gabansa wanda yake nuna musu wannan fahimtar ƙarya ce.
To a wannan muna da shi, Jamil. Tambaya ta biyu, tambaya ta biyu, tambaya ta biyu, tambaya ta biyu a gurguje.
Suke nuna dole a yi jihadi.
Ya haƙuri, ya haƙuri Malam Muhammad, tambaya ta biyu a gurguje shine, a mazauninka na wanda kake da idea, kake karanta waɗannan abubuwan, ka san me yake faruwa alal aƙalli ɗan kaɗan, tunda ka san su Sayyid Qutb ga me suka ce da sauransu, da abin da ya shafi 11 September da sauransu. Ka taɓa tambayar kanka me yasa shi wannan ta'addancin ba a samun sa a kowane ɓangare na musulunci sai a cikin Wahabiyawa? Ka taɓa wannan tambayar?
Eh gaskiya wannan magana naka yana cikin abin da yasa na tsaya na saurare ka. Saboda gaskiya daga cikin karatuttukan su ne za a yi gyara. Gaskiya har ga Allah ni na sani akwai matsaloli, akwai abubuwa da sun ɗaura matasa lokacin muna jami'a, akwai abubuwa fahimtu da za ka ga ƙarfi da yaji yan MSS su shigo muku ɗaki su sa in ba ku je masallaci ba ce za a irin wannan abubuwa tsanantawa a addini, wanda gaskiya ya kamata ni ma ina goyon bayan ya kamata a yi gyara a cikin su. Amma ni dama iya abin da nake so magana a zo a yanzu duniya in arnan kudu sun ɗauko suna makala Isa Ali, Isa Ali ya kawo ta'addanci, Isa Ali Boko Haram ne waye. Mu mun san gaskiya, mun san ba haka ba ne, mun san ƙoƙari da suka yi.
Amma in ka kalli maganganu na jiya, in ka kalli maganganu na jiya, ina zuwa, in ka kalli maganganu na jiya, ai na yi magana, na ce ba mu yadda da mun san arnan kudu su ga manufansu, mu manufanmu ya sha bamban.
To shine kawai ni dama magana a je kira waya.
Mu mun sani ko ba Isa Ali Pantami aka kawo ba, ko wani aka kawo, in dai musulmi ne, su ba zai musu ba, za su fito su yi wannan abin. Mun san manufansu, ka fahimce ni?
Eh.
To don haka Allah ya saka da alkhairi.
Malam ni dan Allah kafin na tafi.
Na ji
Malam dan Allah kafin na tafi. Dan Allah magana na shine Malam Isa Ali in kai saurari karatuttuka da yake yanzu, wallahi tun daga farawa har ya gama ko aqidan mutane ma baya tabawa.
masu kira suna ta shigowa ne.
Iya gyara ne da wannan kuma ko yana a'a da sauƙi kuma ko research da iMedia suka yi sun faɗa ko a Ramadan ɗin shine da malamin da aka fi sauraron sa ko a ta kafafen Facebook da suwaye da sauransu, daga shine sai Professor Makari, sai ko Tijjani Guruntum ne zaka ga to irin message ɗinsa yana isa wuri da yawa, kuma wallahi yana ƙara ɗan gyara matasa ya sa suna ƙaunar addini da sauransu.
Yana to yawa, to tsaya a nan, tsaya, tsaya, tsaya. Da sauƙi. Tun can kana ji, tun can kana ji, tsaya ka ji, bari in gaya maka wani abu. Tun can a ina zuwa mana, ya haƙuri.
Ba wai maganar aƙida ba ko ajiyanci wani abu, a'a. So ni ina da irin wannan ɗan rarrage har ga Allah mu tsaya mu yi facing bigger problem.
A'a, ya haƙuri, ai baka sauraro na, baka saurara na. Yanzu kana ji ko? Ai dama maganar da ake yi magana ɗaya ce, ai dama mun sani, ai Isa Ali yana ɗaya daga cikin malaman izala da ba su fiye zagi waɗanda suka saba da su ba. Amma yanzu tunda ba wannan maganar muke ba, muna magana ne akan abin da ya shafi terrorism, shi yasa muka tsaya muke tattaunawa, ka fahimce ni? Sannan kuma mu abin da nake so zan baka shawara daga ƙarshe, dan Allah, shawaran da zan baka, tunda har Allah ya sa kana da ƙoƙarin bincike irin haka, Ka je ka yi bincike a cikin littattafan su ɗin nan ka gano, kar ka tsaya a Sayyid Qutb kawai.
Na fahimta.
Sayyid Qutb zaka samu wasu ne ma suka yi research a kansu, sai suke a kansa, sai suke ihala su ce maka ya ce kaza, ya ce maka kaza, ba wai yayi rubutu ne mustaqilli wanda ya bayyana maka wannan ra'ayin ba. To amma dai ka koma cikin littattafai zaka gano wannan maganar da muke, mu abin da muke faɗa, abin da yasa duk muke wannan abin ba dan mu ci mutuncin kowa ba, a'a, dan a gano source din problem din. Domin yanzu kaga kana ta magana akan idea, idea bindiga ba ta yaƙarta, ideology bindiga ba ta kawar da ita, bama bamai ba su kawar da ita, in ma kun kawar da wasu yanzu wasu za su fito. To amma in ya zama na kun san source din problem din, kun tsaya kun yi duba kun yi gyara, to zaka gan Allah yadda Allah ya sa mun dace kuma mu yi abin da ikhlasi, ba wai ana yi dan a ci mutuncin wani ko a zagi wani da sauransu ba. Ina fatan ka fahimce ni.
To Allah ya sa mu dace.
Yawwa, insha Allah, nagode, Allah ya taimake mu. Madalla, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, wannan dan uwa da ya mudakala Allah ya saka mai da alkhairi, mudakala qayyima jiddan. Kuma abin da ya kamata kenan waɗansu daga cikin su abin da ya shafi su wabiya ban ya zama na cewa suna da suna komai ala basiratin, ala basiratin, ya zama na cewa duk abin da zaka yi kana da ilimi. Kaga yanzu shi wannan alal akalli ya gwada yana da ilimi, ya dan san waɗansu abubuwa da suke faruwa, amma duk da yake akwai wasu buhus da ya dogara da su wajen fahimto waɗansu abubuwa da sauransu. Mu kuma muna buƙatar a nemo tushen wannan abin a yi gyara a ciki. Maganar da Isa Alifanta mai fito ya ce wai a ƙuruciya ce ta ɗebe shi a wancan lokacin, aka rawan kallahu ba ƙuruciya, ba ƙuruciya. Maganganun lokacin da kake ka tara mutum sama da 100 a gaban ka kana musu bayanin cewa ga yanda abu yake, ga yanda abu yake, ba ƙuruciya. Amma kamar yanda wannan bawan Allah ya tafi, an tafi a mazaunin kuskure ne, to shi kenan kalas, kuskure ne an yi, sai a fito kuma a ta nuna wa mutane ta yaya za su yi su guji wannan idea, su guji wannan aƙidar, saboda aƙidar har yanzu akwai ta kuma tana nan tana ta ɗibar rayukan musulmi, tana cin rayukan musulmi. Don haka dole sai an san yadda za a yi a guji waɗannan abubuwa. Shine abin da muke magana a kai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ina godiya wa shi wannan, lallai ina ba da shawara ya je ya ƙara duba waɗansu littattafansu. Ba muna magana akan abin da ya shafi wannan da sauransu ba, in ya je ya duba Allah yadda zai ga abubuwan da muke faɗa in Allah yadda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. To ba a jinka. Ala ayyi halin da haka dan Allah yan uwa, duk wanda zai je ya kowa zai yi abu ya duba. Akarin kallah, bai sa za ka yi video call, ka yi audio ba video. To wannan shine abin da muke faɗa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah, Allah ya mana gudumawa. Kamar yadda muke ta faɗa, ba mu yi wannan abin dan mu ci mutunci kowa ba, a abu ne wanda yake haka kowa ya sani. Yanzu maganganun nan da aka daddanna, duk wanda ya ji wannan maganganu zai ji jikinsa malam, hankalinsa ya tashi, ya takamfas. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wuni wala.
Barka dai, alhamdulillah.
An wani lafiya, ya ibada?
Lafiya kalawa karam kallah, mun gode, Allah ya karɓa mana. Na'am, akaram kallah.
So insha Allah. Malam, mun bibi karatu sosai sosai, alhamdulillah, kuma dukkan mun ji abubuwan da kuka faɗa.
Na'am. Na'am, muna jin ka.
Alo?
Muna jin ka akaram kallah.
Iwala, malam, abin da muke so mu faɗi shine gaskiya nake ga abubuwan duka kasa bidiyoyika wanda sun zamanto gaskiya abun lura ne. Ni dai gaskiya banna ɓoye komi, ni Ahlus sunna ne.
Allah sarki.
Kuma wasu lokutan gaskiya maganganunka kana kawo hujjoji sosai sosai.
To alhamdulillah.
To amma inda gizo yake saka shine, malam, akwai abubuwan da ya kamata in za mu yi magana mu yi nazarin su sosai.
Na'am.
Yanzu misali malam, misali kai ɗan ɗariƙa ne.
Na'am.
Kuma a cikin ku 'yan ɗariƙa, kamar yadda a cikin ahlus sunna akwai kashe-kashe, kuma cikin ku 'yan ɗariƙa akwai. Misali akwai wa'anda 'yan haƙiƙa ne, wanda kuma an sani su ma suna karanta littattafai ne na ɗariƙa.
Kashe-kashe.
To amma yanzu bayyuwa kai in kalle ka in ce maka kai ɗan haƙiƙa ne, saboda me yasa? Ina sauraron karatuttukan ka, ina sauraron duka abubuwan da kake yi, ban taɓa baji inda kace ma wani Allah ne. Amma kuma a cikinsu akwai wa'anda suke cewa wani Allah ne.
Na'am.
Haka ne?
Eh, ina jin ka kafin na baka ansa.
To dan haka malam, dan Allah dan Annabi, akwai abubuwan da ya kamata mu wannan su. Wannan malaman dukansu mun sani gaskiya akasari duk irin abubuwan wannan da yake yana faruwa ne daga ɓangaren mu. Amma ba kowa ba ne da yake kai akan wannan fahimta.
A dama ba zai yiwu a ce duka ba ya karau kalla, ni ma ban ce duka ba fa. Ni ma ban ce duka ba.
Masha Allah, masha Allah. To don haka dan haka malam akwai tabbas suna kan haka nan kin, akwai wanda kan haka nan kin, amma akwai wanda ba kan haka nan kin suke ba.
Ka fahimce ni? Sannan abin da yake akwai da batun hakika dan tsaya ka ji. Yawwa. Gaskiya ne. Barin gaya maka a batun hakika da kai. Babu shakka hakika akwai waɗanda batun hakika da kai.
Na'am.
Kana ji na? Yawwa.
Na'am.
Batun hakika da kai, babu shakka akwai waɗanda suke fakewa da hakika su shiga rigan Tijjaniya su yi barna, wanda wannan abin da suke yi kuskure ne babba, sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kana fahimta na? To amma haka baya kora cewa yawa, haka baya kora cewa shi ilimin hakikan akwai shi.
Na'am. Ina fahimta sosai.
Akwai ilimin hakika wanda in ka duba al'ubudiyya na Ibn Taymiyyah yayi bayani a ciki, ya faɗa cewa mutum zai iya zuwa wajen kashe-kashen fana'i. Ibn Taymiyyah ya kawo, ya ce mutum zai iya samun ɗanɗano na imani idan yayi fana'i, ta yanda zai zamanto mutum baya iya bambance kansa da shi da abin da yake so, har hali za ta kai mutum ya zaci shi Allah ne ma, ya ce ana alhaqqu, ni ne Allah, subhani, tsarki ya tabbata a gare ni, ma fil jubbati illallah, babu komai a cikin alkyabba na sai Allah, inji Ibnu Taymiya.
Na'am.
To kaga ilimin hakika Ibnu Taymiya ya santa, wanda Ibnu Taymiya kaga baya cikin sufaye, amma ya santa, ya san akwai shi.
Na'am.
Amma wannan kuma ba shi yake gwada waɗannan waɗanda suke barna a wannan lokacin sunan ɗariƙa suna kan daidai ba. Lallai waɗannan suna kan kuskure. Kuma maganar da na gaya maka, bana cewa dukkan 'yan izala karan kaf ɗinsu da mabiyi da wanda ake bi cewa dukkansu suna da wannan aƙida, abadan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa haka ba.
To alhamdulillah.
Dole wasu ne suke da wannan, wasu ba su da su.
Alhamdulillah malam, to wallahi fahimtar da kama wannan yan hakikan haka nake ma sauran fahimtar sauran yan ta'adda akan cewa tabbas abubuwan da suke akan kuskure, saboda bayyuwa a ce jihadi ne zaka yi, a ce ka kama musulmi dan uwanka ka kashe shi kuma ka ce jihadi ne zaka yi. Kuma kai ma tabbas na san yanda ko da akwai ilimin hakikar, yanda ka fahimce shi ba haka nan irin su dan anta suka fahimce ilimin hakikan ba.
A sosai, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Wannan gaskiya ne.
To haka nake fahimtar malam, harkar addini ta'addanci wannan baiwa a zamanto kawai mutum bai yi ba komi musulmi. Ni ina da aqidar ahli sunna, amma ban ni da aqidar cewa kawai mutum bai yi ba komi musulmi ka kama shi ka kashe shi. Amma akwai abin da yanzu fara ga aka zo aka ce za a taɓa addini na, ina tsaye, za a rusa masallaci ko kuma za a taɓa iyali na ko wani abu da ya shafi haka nan, ina ga zan yi iya ƙoƙari na in ga na kare wannan abun ko addini na ko mutunci na da sauransu. Amma wannan ai bai yiwa a kira shi ta'addanci nake gani, ko akar makallahu.
A ba zai yiwu ba. Ai wannan ai uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Mu abin da muke faɗa ta'addanci da sunan addini, a ƙarfafa yadda ka ji muryoyi na danna, a kira a ce a ƙarfafa a yi jihadi, a kashe, a kashe, a kashe, irin wannan shi addini. Manzo Allah yana cewa inna bu'istu rahmatan, Allah ya turo ni ni na zamanto rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nazira. Daga sanda ka mai da addinin ka kafiri, mushriki, dan bid'a a kashe, to ma'ana fa baka da hujjar da zaka gamsar da shi ya shigo addinin ka ne, sai sa kake cewa a kashe shi. Amma mu asali muna so hatta kafiri ma ya fahimci muna so ya shigo addinin musulunci ne, ba ya mutu a kafirci ba.
Na'am.
Yawwa, to mun
To amma malam, akwai wani abu nike ga kamar yadda ƴan uwa suke jihon sauran wasu da bid'o'i da sauransu, to nike ga kuma malam bai kamata ba a kowane lokaci ya zamanto kuna jihon ƴan uwan mu musulmi cewa ƴan ta'adda, saboda yanzu misali arnawa in suka tashi, in ka duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyan ɗabi'a da duk abin da ake ne ga ɗan adam.
Sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam.
Amma yanzu akwai arnawan da suke jihon annabi sallallahu alaihi wasallam da kalmar ta'addanci,
Gaskiya ne. Ai ka fahimta, ai yanzu na gama maka na gama maka na gama maka magana, na ce maka
wanda hakan mu duka da mu da kuma wanda yake ma daɗi. Kuma yanzu in ana magana ta'addanci, arnawa suka tashi cewa ta'addanci bisu ware wannan ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala ne, in suka ce ɗan ta'adda suna nihin musulmi ga baki ɗaya.
haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, amma kaga ai ɗazu kaman wanda ya kira daga farko ɗin nan, na gaya maka cewa zaka ga in an ce ɗan ta'adda ba a nufin duk wani wanda yake ɗan izala ya ɗan ta'adda ne, ba ana nufin haka ba.
Na'am.
Akwai wanda zaka samu ba su san hakikanin abu ba, su sun ɗauka haka tafiyar ta addini ce suka shiga suke yi, daga bayan sun gano kuskure ne za su gyara. Wannan shine, ka fahimce ni. Sannan kuma a batun cewa arna dama su kan da ai dama la yalunakum khabalan ne, su haka dama sun ɗauke mu cewa dukkan mu kawai abokan gaban su ne, ka fahimta.
Na'am.
Wannan muna maganar matsala ta cikin gida, wanda wannan matsalolin su suka jawo musulmi yanzu akwai guraren da zaka je ba kai saka nuna kanka ka bayyana kanka a mazaunin kai musulmi ba ne, saboda abubuwan da ake yi kawai ana kallon musulmi a mazaunin dan ta'adda.
Gaskiya ne.
To amma in mun gyara yamu yamu a cikin gida, muka gyara waɗannan abubuwan, muka gano ga tushen matsalan, muka gyara, to sai ka ga mun zauna lafiya da junanmu. Kuma musulmi zai je ko ina zai shiga marfu'ar ra'asi, yana ɗaga kansa, yana jin cewa shi musulmi ne. To abin da muke so Allah ya yi mana kenan, muna roƙo Allah, Allah ya dacar da mu. Mun gode, ka yi haƙuri saboda akwai masu kira da yawa insha Allah.
To malam, abu na ƙarshe da Allah malam, ina so a matsayin ku na malamai,
Na'am. Almajirai ne mu.
wanda muryar ku tana kaiwa inda ba a zato, tun da yanzu kai kana Bauchi, amma inda kake zato muryar ka tana kai gurin da baka tunani, saboda ni yanzu daga nan Kwatano nake bibiyar ka gabaki ɗaya na.
Allah sarki. Allah sarki.
Ina nan Kwatano, duk kuma shirin da kake a matsayina na Ahlus Sunna ina bibiyar ka.
Allah sarki.
Kuma wallahi ina muku fatan alkhairi sosai sosai, ina muku fatan alkhairi, ina bibiyar ku sosai.
To mun gode, muna muku fatan alheri wallahi, mu ma muna muku fatan alheri.
Yanda kuke tsayawa kuna ba addini kariya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin daɗi sosai sosai.
To alhamdulillah, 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 muna muku fatan alkhairi.
Kuma ni ba na tunanin cewa saɓanin aƙida sa wani saɓani ne wanda zai sa har ya zamanto mun zama abokan gaban juna. Nike ga malam yana da kyau ku sa hikima cikin da'awar yadda za ku janyo ɗan uwanmu wanda suke da irin wancan fahimtar, ya zamanto sun sauya, an dawo an yi addini ba tashin hankali, tunda addinin musulunci addini ne na hankali, na kwanciyar hankali, na lumana da zaman lahiya.
Gaskiya ne. Insha Allah. Dama ka sa abin da yake faruwa yanzu, kaga kaman kai yanda ka bugo ka kira kanka cewa kai ga ɓangaren da kake, kana ɓangaren salafiya da sauransu.
Na'am.
Idan yanda kake maganganu ɗin nan cikin nutsuwa da hankali, to idan yanzu na ɗaga murya, na ɗaga harce na a kanka ko na zage ka, to na ci mutuncinka, kuma Allah ba zai bari ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka fahimta? Allah ba zai bari ba.
Gaskiya ne.
Amma abin da yake faruwa, akwai waɗansu daga cikin izalan wanda harcen su ba daɗi idan sun dira akan shehunanmu.
Gaskiya ne.
To su waɗannan in ka tashi fa babu hanyar da zaka lankwaso su ka dawo da su seti, sai ka yi musu yare da irin yaren da suke ji. Amma misali yanzu kaman kai yadda kake maganar nan cikin nutsuwa da hankali da sauransu, ai ana sa ran duk yadda kaga gaskiya, kai gaskiya kake nema, zaka fahimta kuma zaka ɗauka. To mu irin haka muke so. Kuma wannan shawarar da ka bayar, shawarar da ka bayar
Ni dama ba ina bin kowa ba ne ba, ina gaskiya ne ga wata malam duk inda na shi yasa nake sauraron kowa a zuciyata a buɗe.
wal to Allah ya saka da alheri.
Shi yasa nake sauraron kowane malami, sai malam wani zan sau a kowa ina saurara.
Yanzu daga riƙe ni da kai ɗin nan an samu kiran, an samu kira sun fi guda 100.
In dai zaka karanto Qur'ani ka karanto hadisi ka fassara, dole in saurari kowa ne, saboda ba mutum ake bi ba, abin da mutum ya karanta ake.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To muna godiya aka kalla, muna godiya, a yi mana ziyara wajen mutanen Kwatano.
To
Mun gode sosai.
Allah ya saka mu alkhairi, Ubangiji ya mu kan daidai da abin da Allah ya yarda da shi.
Amin, mun gode insha Allah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muna muku fatan alkhairi, Allah ya karɓi ibadun mu gabaki ɗaya, Allah ya sa mun yi asa'a, Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta a wannan wata mai albarka.
Amin, amin. Allah. Amin, amin ya rabbi, amin, amin, Allahumma amin ya rabbi. Masha Allah. To wannan shi ma dan uwa ne wanda alhamdulillah na yi mamaki yanda aka samu mudakala na mutane biyu da shi wancan bawan Allah da ya bugo da Abuja daga farko. Na ji daɗin mudakalarsa, musamman na faɗa yana magana an ilmin da sauransu haka. Sannan shi ma wannan daga Kwatano, wannan bawan Allah shi ma an samu mudakala qayyima, wanda mudakalan nan nashi shi ma Allah ya saka mai da alkhairi.
Mudakala ce mai kyau, kuma mu dama abin da muke so su dinga fahimta kenan, tunda kaga ga waɗansu maganganu waɗanda an yi ba su denying ba a saɓanin wasu wanda idan sun tashi sai su fahimci cewa kaman gaba ne da ƙiyayya ya sa muke waɗansu maganganu akan malamansu da sauransu haka, sai su ce kawai ko me muka faɗa duk gaskiyan mu ƙarya ne, in ma ƙarya muka faɗa ƙarya ne, in ma gaskiya muka faɗa ƙarya ne. To kaga ba a fahimtar addini a haka. Abin da muke buri dai shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon binta, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana mafita a wannan halin da muke ciki, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hali ne wanda musulmi ya zamanto abin musulmi ya zamanto kawai abin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramukallah, barka da yamma.
Barka da ya karama kallah, sai ka ɗaga muryanka ba a jinka.
Yawwa, akramukallah, muna godiya da waɗannan abubuwa da ake fito mana da su.
To masha Allah, alhamdulillah.
Muke ƙara jin daɗi muna da abubuwan da yake faruwa.
Barka da ya karama kallah, sai ka ɗaga muryanka ba a jin.
To akwai wani shawara da zan bayar guda ɗaya da ko kuma zan ce alfarma da muke nema guda ɗaya.
Na bismillah karama kallah.
Hello? Yawwa, to akwai shafuka na sada zumunta da ya zamto kamar samari da matasa sun fi gefantuwa ko kuma sun fi ta'allakuwa da su.
Na'am. Na'am.
Misali kamar irin su Twitter ɗin nan.
Haka ne.
To Twitter yawanci samari da kuma su kansu wa'annan mutanen kudu da suke ta ta'allaka kamar musulunci yanzu da wannan abun cewa ta'addancin gaba ɗaya musulmai ne yake haddasa rigima, don duk wannan rigimar da ake ma daga Twitter ta taso. Gaskiyar magana a nan ne ake tattawa yanzu sai ya fito ya fita ya sauka ya da kan mukamin da yake.
Daga Twitter ne, haka ne. Sosai.
To Allah da za a mana wata alfarma guda ɗaya a kai wannan mu'assasa can ita ma a yi irin wannan bayanin.
Gaskiya ne.
Yawwa, a kai ta can in muka yi sa'a wallahi in suka saurari irin wayannan abubuwan gaba ɗaya komai zai daidaita da yardar Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara girma ya ƙara ɗaukaka ya kawo mana sauƙi da zaman lafiya.
Amin, wannan shawara ce mai kyau, kuma Allah yadda za mu yi insha Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma amin ya rabbi. Amin ya rabbi insha Allah.
Allah ya
Kuma Allah yadda za a yi insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah, in Allah yadda za a yi, in Allah yadda. Jazakumullahu khairan. To alhamdulillah, wannan bawan Allah shi ma ya ba da shawara. Ina ga kamar cewa masu samma tana da already tana da abu a YouTube din, a Twitter I mean, amma in Allah yadda za a ƙara boosting ɗinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam. Yawa, da Allah zan ɗan yi taliki akan maganar da wanda ya kira daga Kwatano da kuma wanda ya kira daga Abuja.
To bismillah. Bismillah. Bismillah, assalamu alaikum.
Yawa, shi kamar wanda ya kira daga Kwatano ya magana hakika.
Na'am.
Hakika da ake cewa komai Allah ne, komai Allah ne. Shin ya taba jin malamai mu kamar misali a ce Ɗahiru Sheikh Ɗahir Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi ko kuma Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya taba ji
Gaskiya ne, wannan tambaya ne mai kyau. Malamai ba sa yi, sai dai wasu jahilai wanda ba a san ma yanda suka fito ba.
Sun ce su Allah ne ko sun taba ji? Kaga mu ba malaman mu ba sa yi, sai dai waɗansu jahilai ba a san inda suke ba, ba a san inda suke karatu ba.
Gaskiya ne.
Na farko kenan.
Gaskiya ne.
Kaga to bai kamata a ce mana mu yan Tijjaniya muna cewa komai Allah ne, saboda malaman mu ba sa faɗa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Malaman mu ba sa yi wallahi. Ba wanda ya sai kawai ce ga wani malami ya faɗa haka.
Sannan na biyu akan wanda ya kira kuma akan Abuja, wanda ya kira na Abuja.
Na'am.
Sai kuma shi wanda ya kira Abuja ya magana cewa Sheikh Jafar da Sheikh da Pantami da Honorable Isa Ali Pantami da Albani.
Haka.
Ba sa wannan aƙidar. Ya gane fa cewa aƙidar da ba su da su ba sa tare da yan Boko Haram, aƙidar cewa Boko Haram ne ba, amma usulubin su cewa in baka yi abu kaza ba ya kamata a maka hukunci, suna da wannan aƙidar fa, suna da wannan aƙidar, dole sai ka fuskanci musulunci yadda suka fuskanta.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan haka ne. Network din yana ba Wa alaikum
To wassalamu alaikum. Allah ya karɓi ibadan mu. Allah ya sa mu muna daga cikin yantattun bayi.
Allahumma amin ya rabbi. Amin amin amin. Allahumma amin ya rabbi insha Allah. To ina ga insha Allah tabaraka wa ta'ala dare ya cilla yanzu, duk da dai na san akwai bayin Allah waɗanda suna nan su lokacin wato hirarsu ne yanzu za a shiga salloli da sauransu da nafilfili da addu'o'i. To muna baran addu'a wa duk wanda ya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na farko Allah ya haɗa kan musulmai, ya kawo mana zaman lafiya. Wannan ta'addanci da ake tayaka Ubangiji ya kawar mana shi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dawo mana da istiqrari da amni cikin garuruwan musulmai da duk yanda ake, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gudumawa, Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mana imanin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan waɗannan abubuwa Allah ya sa idan an ji su wanda suka ji su yi amfani da daidai, kuskure kuma Allah ya hana ya amfani da shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ba wa yan uwa haƙuri, na san ga kira ne yana ta shigowa, amma a yi haƙuri, dole a nan za mu taƙaita da batun kiran, a yi haƙuri insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai wani shiri na gaban Allah yadda za mu buɗe saboda dare yayi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum. Wa sallallahu wa sallam wa baraka wa an'ima ala sayyidina wa maulana Muhammadin as-sadiq al-wadi al-amin wa ala alihi wa sahbihi salatan tu'arrifuna biha iyyah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.